عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio, wanda ke nan cikin garin Kaduna. Kuma shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashi yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya yawaita mana ire-irensu, ya kuma albarkaci dukiyarsa. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na gida ko na waje waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su ɗora mu akan abin da yake daidai ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan maluma waɗanda muke aika musu da goron gayyata kowane mako, sannan kuma ba sa gajiyawa wajen amsa gayyatar mu, su ma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan shiri na majalisin malamai kullum mukan ce shiri ne wanda yake da kamanceceniya da makaranta, domin bayan malama sun zo sun karantar da mu, sukan kuma ba mu lokaci na yi musu tambaya. Yi musu tambaya a ƙarƙashin karatun da suka yi mana, sannan su sake ba mu lokaci kuma na amsa tambayoyin da muka yi musu. Don haka mukan ce wannan majalisi ko wannan zaure na majalisin malamai yana da yanayi ko kamanceceniya da makaranta. Kuma yau ma insha Allah ta'ala bayan mun ji karatu za kuma a sake ba da lokaci na yin tambayoyi ga mai tambaya ya yi da kuma jira amsa daga bakin malam. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Alhamis 11 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 2 a kalanda ta miladiyya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. Wanda a yau muke tare da ɗaya daga cikin manyan malumanmu waɗanda suka yi karatu a ƙasashen waje kuma suka dawo suna ci gaba da harka ta karantarwa da kuma da'awa, kuma ɗaya daga cikin malaman da sukan ziyarci wannan majalisi lokaci bayan lokaci, wato a Sheikh Abubakar Bubaluwa. Karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya?
Ahlan wa sahlan. Wala khair insha Allah.
Allah taimaka.
آمين
Allah ya sa a mizani.
Amin ya Sheikh.
Sheikh Abubakar Bubaluwa shine shugaban makaranta ta Makluwa wacce take a can ɓangaren NDC. Kuma malami ne wanda alhamdulillahi wanda babu wani fanni da baya bai zuba jarinsa ba, ɓangaren da'awa, ɓangaren karantarwa, Ɓangaren wa'azi, ɓangaren wallafe-wallafen littattafai na addini, a yi ta'alifi da Turanci, a yi ta'alifi da Hausa, a yi ta'alifi da Larabci. Haka wannan ma wani ɓangare ne kuma da Sheikh Abubakar Buba Luwa yake matuƙar ba da gudunmuwarsa ga waɗanda suke bibiyar littattafansa, suna da masaniya akan wannan. Kuma ga wanda bai sani ba, yana daga cikin waɗanda suka fassara Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zuwa Turanci. Shi ya jagoranci wannan fassara da aka yi ma Raddul Azhan zuwa harshen Turanci. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Malam shi ne wanda zai kasance tare da mu insha Allah ta'ala a tsawon awa 2 ko wani abu mai kama da haka, a inda zai mana karatu a ƙarƙashin wasu siffofi na bayan Allah waɗanda Allah da kansa ya sa musu suna. Waɗannan bayan Allah da Allah da kansa ya sa musu suna su ne Ibadur Rahman. Ibadur Rahman bayan Allah ne da Allah da kansa ya raɗa musu suna, sannan kuma ya fitar da abubuwa ko halayensu ko aikace-aikacensu, waɗanda dukkan mutumin da ya tsinci kansa a cikin waɗannan halaye da abubuwa da ɗabi'u, to shi ma ya shiga cikin Ibadur Rahman. Waɗannan halaye da ɗabi'u da kuma aikace-aikace su ne za mu ji su a bakin malam, insha Allahu ta'ala, ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda Ƙur'ani ya kawo su, da kuma sharhi da maganganu na malaman tafsiri, da kuma maganganu na malaman hadisi, da kuma maganganu na magabata, wanda malam zai riƙa turo mana su ɗaya bayan ɗaya ƙarƙashin kowace aya da ya kawo mana. Kuma ƙarƙashin kowace aya za mu ga siffofin da Allah ta'ala da kansa ya fitar na waɗannan bayan Allah da ya sa musu suna Ibadur Rahman. Kuma Ibadur Rahman ɗin nan ba namiji ba ne ba ko mace ba ne kaɗai, akwai namiji a ciki, akwai kuma mace a ciki, tsoho na ciki, tsohuwa na ciki, yaro na ciki, matashi da matashiya duk suna ciki. Insha Allah ta'ala, yanzu za mu kasance tare da malam don jin waɗannan siffofi. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon siffantuwa da waɗannan siffofi na Ibadur Rahman. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ma malam jagoranci ƙarƙashin wannan karatu da zai yi mana tun daga farkonsa har zuwa lokacin da malam zai dakata. Karamakallahu, bismillah.
شكرا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam ya gabatar, za a yi karatu ne kan bayin Allah, Ibadur Rahman. Amma kamun mu shiga karatun, ya kamata mu yi matashiya.
Na'am.
Shi rayuwar duniya, idan mutum ya zo cikin shi, ba an kawo shi ba ne ya ci banza. Duk wanda kaga aka halicce shi duniyan nan, namiji ko mace, kai ko dabba ne Allah ya kawo duniya, babu abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ba tare da dalili ba.
Na'am.
Komai na serving wani purpose na ainihin Ubangiji mai girma da ɗaukaka ne.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan turba ne, idan ka ji mutum na cewa da ma shi ba a yi shi ba da ya fi masa alheri, to wannan maganan bai daidai da shari'a, domin cikin rahaman Allah ne ya yi ka, kuma akwai dalilin yin ka. Abin da ake buƙata, ka yi ƙoƙari ka cimma me yasa aka yi ka ɗin.
Na'am.
To, kamun mu fara bayanin Ibadur Rahman, ya kamata mu koma surat Yunus, farkon shi kawai, ayoyi biyu ko uku.
Ka san Allah ya fara da suran subhanahu wataala alif lam re ko ra.
Na'am.
Tilka ayatul kitabil Hakim. Mutane da aka halicce su a duniyan nan, to sai suka ɗauki abin for granted, kaman sun zo kawai ba dalili ne, an zo a ci banza.
Na'am.
An zo kai a ci banza ne. Wani ya ɗauka ya zo ya ci alayyaho, ya ci shinkafa, ya ci kwai, shikenan rayuwan.
Na'am.
To duk wanda ya ɗauki rayuwa a matsayin ya zo kawai ya ci abinci ne rayuwan ta ƙare, to wannan Qur'ani ya siffanta shi da dabba. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum. Ƙarshe dai mutum zai ƙare a wuta.
Na'am.
Duk mutumin da bai san akwai dalilin yinsa ba, yayi rayuwa a duniya, rayuwa irin na a zo a ci, a ji daɗi, a mutu kalas. To Qur'ani ya tabbatar masiruhu annar, zai koma wuta.
Na'am.
To da aka zo mutane aka yi su a duniyan nan, Allah subhanahu wata'ala suna zaune suna cin banzan a tunaninsu, sai aka turo manzo. Aka turo manzo.
Na'am.
Da kana duniya baka lura akwai sama, baka lura ana ruwan sama, Allah kuma bai saba ɓangaren sa, yana playing part ɗin shi. Sa'in da ruwa yanzu gashi ba a ruwan sama, lokacin yin ruwa na zuwa, dan Allah ya ba bayansa abinci, za ga ruwan bai saba wa Allah zai kawo. Komai na Allah a tsare yake. Duk kana ganin ana ruwa, ana samun abinci, kana shan iska, kana ganin sama, ga ƙasa, ana noma, ana hawan mota, ana kaza. Duk baka taɓa tunanin akwai mai wannan wurin ba. Sanda aka turo manzo sai ya baka mamaki. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasihrun lasahirun mubin. Saboda haka da aka turo manzo, mutane suna ta mamaki, ya za a turo mutum namiji mutum? Mutane na mamaki ne, in ji Allah, saboda mun turo musu mutum, mun masa wahayi cewa ya musu gargaɗi, ya kuma bushara ga wanda suka yi imani cewa suna da abin da Allah ya gabatar da ajiyan shi gare su na alheri na gaskiya a wurin shi ne aljanna.
Na'am. Na'am.
Kafurai suka ce, kai, wannan lamari wai a ce wai akwai wani Allah da ya turo wani manzo ya zo ya ba su wannan karatu, wannan lamari sihiri ne a bayyananne. Shi kuma wanda aka ce ya zo ɗin, shi kan shi sahirun mubin, mai sihiri ne bayyananne.
Na'am.
To abin da nake so in kawo a nan shine aya na gaba. Sai Allah ya ce to inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. To ai da ba cin banza ba ya kawo ku ba, ai wanda ya turo manzan iskan shi kuka yi ta sha, saman shi kuka yi ta rufe ku, ranan shi kuke amfani shi kuke samun lafiya ba ku rubewa. Abinci shi yake baku, komai shi ke kulawa yana baku, kuna samun sauƙi a rayuwanku, Allah na baku sauƙi. To ai mai wannan kayan ne, mai wurin ne yanzu ya ce to ya turo wani nashi ya gaya muku mai wuri fa ya ba da sako. Dole kuma a saurari mai wuri.
Na'am.
Wannan shine turban farko. Ba a zuwa duniya dan kawai ba dalili. Duk mutumin da ya zo dole ya san akwai abin da ya sa aka kawo shi. To wannan shine matashiyan farko na bayin Allah. Duk mutumin da shi ya so ya amsa sunan bawan Allah, to dole ya san akwai dalilin yin shi.
Na'am.
Matashiya na biyu, idan ana maganan bayin Allah, to ƙa'ida asasiya a nan, yani ginshikin ƙa'ida, ita ce mayar da lamari gaba ɗaya zuwa ga Allah. In ilimi gare ka, Allah ne ya ga dama ya baka, ba don kafi wasu ba.
Na'am.
Kuma baka fi kowa ilimi ba, in kafi wasu, wasu sun fi ka.
Na'am.
So idan mutum yana so ya zama bawan Allah, dan ya sami ilimi bai alfahari da iliminsa, domin Allah ne ya bashi. In dukiya gare ka, baka cewa ai ba wanda ya kake dukiya. In Allah ya ga dama yanzu nan sai tare ƙaramin yaro ya fi ka arziki.
Sosai.
Haka ma ilimin.
Sosai.
An gane ko? In lafiya gare ka, ba a alfahari da lafiya, komai da ya same ka na alheri to.
Matashiyan kasantuwa bawan Allah shine kasancewa maraddul umur ilallah, ala ilallahi tasirul umur. Komai a mai da shi zuwa ga Allah. Ba wani da dabaran shi ya bashi arziki ba.
Na'am.
Babu wani mutum a duniya da dabaran shi ya bashi ilimi. Wallahi tallahi baiwan Allah ne shi yake ba wanda ya so. Babu wani mai ilimi da dabaran shi ne ya bashi kyau ko ya bashi muni ko ya bata kyau ya bata muni. Babu wani mai misali, ba wanda ke zaɓen wa za su zama iyayensa. Allah ke sa ka zama wa'annan su ne iyayenka. Wannan abun bai da control na ɗan adam, control na ɗan adam bai cikin shi.
Na'am.
Saboda haka kamin ka ce kai bawan Allah ne, dole lamura gaba ɗayan lamuranka ka mai da su zuwa ga Allah, baka da wani dabara. Wallahi tallahi sai abin da Allah ya kaddara ma.
Na'am.
Ƙarfin Allah ya wuce wasa. A dalilin haka babu wani zai ce shi indispensable ne. In kana wurin wani ma'aikata ko kana da wani ilimi a wani wuri, ko kana wani abu, ba wani a duniya da ba a isa a kawar da shi a kawar da ya fi shi ba. Ba wannan mutum ba a yi shi ba. Kuma ba za a taɓa yin shi ba. In ya sha yuzhibkum, an gane ko? Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ba wani mutum a duniya, ko arziki gare shi, ko mai gare shi, ko wani irin baiwa gare shi, da ya isa ya ce shi indispensable ne, ba a iya kawar da shi a kawar da ya fi shi. Sai dai abin bai shafi Allah ba.
Na'am.
Yawwa, saboda in kai alfahari sai a kawar da kai. Komai ilimin ka a kawar zai yi aikin, kuma kana ganin kamar ba shi, Allah sai ya samar da shi.
Allahu akbar.
Yayi abin kuma fiye da yadda zaka yi a wurin aikin. Saboda haka in Allah ya baka wurin cin arziki, ka san shi ya baka kawai. Wannan ƙa'ida na biyu kenan. Na uku, idan ana maganan bawan Allah, to dole mu san cewa shi bawan Allah babu wani ma'asumi a cikin bayan Allah sai annabawa. Su ma annabawa in dai 'ya'yan Adam ne.
Na'am.
Annabawa abin da yasa aka sanya su ma'asumai, saboda idan suka yi kuskure, inda za su zama Allah bai ba da kariya na musamman gare su ba, to abin zai shafi saƙo risala da suka zo da shi. Za a ce to ya za a yi mutum manzon Allah ne yana kaza yana kaza. To shi yasa ake kiyaye su, su suna da inaya na musamman a wurin Allah dan kar su yi kuskure, ana kiyaye wannan. Amma duk wanda ba annabi ba, to mai kuskure ne shi dole. To saboda haka babu wani bawan Allah zai ce shi ɗari bisa ma, ana magana ba alfahari ne har ila yau. Ka ce ai ni bawan Allah ne mai tsarki, ba yanda za ni yi in yi laifi. Wane kai? Saboda haka ne annabawa gaba ɗayansu suke ba da ƙofa ga Allah. Ko mai ka shirya, dole ka sanya ƙofa, akwai factor na Allah da ya fi ƙarfinka, yana iya zuwa ya overriding ko mai ka shirya. Annabi Ibrahim ai annabi ne, shine ma yana daga cikin shehul anbiya, shine shehin annabawa. Har manzon Allah mai aka ce maka, aka ce masa thumma auhayna ilayka an ittabi millata ibrahama hanifan. Shi ma an ce ya bi hanyar Annabi Ibrahim.
Na'am.
Saboda Annabi Ibrahim Sheikh ne a cikin annabawa ma. Amma duk da haka da aka zo ana firgita shi da gunki da sihiri, me ya ce? Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. An gane ko? Ba na tsoron abin da kuke shirka da shi. In ka ga tsoro ya annabi ne baya zai tsoro ya tsoraci gunki ko ne aljani. Amma ya bar ƙofa ga Allah, domin akwai factor na Allah. Illa an yasha'a rabbi, in Ubangiji na ya so, to zai iya sa in tsoro, in ji tsoro duk da tauhidi na. So ga idan ka duba mahaifinsu Annabi Yusuf, annabi Yaqub, da ya ce ma ‘ya'yansa, duk da ya yi planning ya yi komai, ya bani yadhhabu ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Ya ba su tsari na kiyaye su daga sanya musu ido ko yin musu sharri ko yin musu dira gaba ɗaya a gama da su, sai ya rarraba su. Kar ku shiga gaba ɗaya, ku shiga a rabe, disperse.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To shi ma da ya gama ya ce wa ma'ugni ankum minallahi min shay. Dabara kawai na baku, amma in Allah ya yi nufin ya kawo nashi factor ɗin, ba abin da nake iya taimaka muku da shi. Ba na wadatar da ku da komai. Saboda haka Allah kuma ya gaskata shi. Yace walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Allah ya tabbatar da magana. Yayi dabaran shi, dabara na aiki ne in factor Allah bai zo ya ruguza shi ba. Wannan duk wani bawan Allah, Duk mutum da yake so a ce shi bawan Allah ne, to wajibi ne ya san da wannan.
Na'am.
Ya yi wannan matashiya. Na uku, Allah subhanahu wata'ala da ya yi duk abin da Allah ya yi, kan lura mai na natsuwa, za ka samu ya yi kishiya. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun ko kuma tadhakkarun.
Na'am.
Lantarki an yi positive, an yi negative. Ɗan adam an yi mace, an yi namiji. Yani idan ka koma maganan Dajjal, an yi Almasihu Isa alaihi salam mai ban mamaki, mai tada matattu, ba ma wa'in suka mutu yanzu ba, mutum da ya daɗe ya mutu, Annabi Isa ya tada shi da izinin Allah.
Na'am.
An zo aka ce masa, ai wa'anda suka mutu yanzu kake tayarwa, aka kai shi kabari na wani wanda ya daɗe da rasuwa, ya kuma roki Allah, kuma mutum ya tashi kuma ya rayu, ya aure, ya hayayyafa. Ba ya kanta ba kenan, amma duka bi iznillahi. So kaga wani abin na tada matattu na mutumin da ba ma halicce shi da ido ba, ai addu'a idan ya samu wannan lamari irin wannan na rayuwa da ɗauke rayuwan, aikin Allah ne.
Na'am.
To shi yasa mutane suka fitinu da Annabi Isa, suka ce shi Allah ne saboda irin wannan aikin. Sun kasa ganewa Allah na iya jarraba mutane da abin da ya ga dama. To shi kanshi Annabi Isa din, shi ma sai aka mai kishiya, shine Almasihu Ad-Dajjal wanda zai zo a ƙarshen zamani.
Na'am.
Shi ma ai Masihu Dajjal zai kashe raya.
Na'am. Na'am.
Zai azurta mutane na ban mamaki. Gari ba ruwa zai samar da ruwa. Gari a bushe zai sa garin ya koma ainihin green, kore. Zai yi abubuwa irin wani aikin Allah ne, amma Allah zai sa ni dan ya jarrabi imanin mutane. An yi Masihu Dajjal, an yi kuma Almasihu Isa ibn Maryam, kaga akwai kishiya.
Na'am.
To haka ma in aka ce Ibadur Rahman, shi ma akwai abu da shaitan.
Allahu Akbar.
Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa a cikin littafinsa mai girma Alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzu'an wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffari wal kuffara awliya wa taqullaha in kuntum mu'minin. Wa idha nadaytum ila as-salati ittakhadhuha huzu'an huzwa wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. An gane ko?
Na'am.
To aka zo ƙarshe aka ce to kul ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abuda at-taguti. Kiran Hamza da masu bautan dagutu shine shedan.
Na'am. Wannan wata ƙira'a ce.
Eh, kiratu Hamza kenan.
Na'am.
An yawa. So Hamza na cewa wa abu da jamu abid, da masu bautan ɗagutu, masu bautan shedan.
Na'am. Na'am.
An gane ko? A ɗayan kiran kuma wani jama'a wa abada tagut, da wanda ya bauta ma ɗagutu.
Na'am. Na'am.
Da aka zo maganar runduna, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-tagut. Akwai kishiyan gaskiya da ƙarya a koda yaushe.
Na'am.
Saboda haka sa'in da muke maganan Ibadur Rahman, to dole a yi maganan kuma abu da shaitan ko kuma yani masu bautan shaitan.
Na'am.
Ina son yin amfani da Qur'ani ne. Abu da shaitan, masu bautan, domin distance a mustawayin.
Na'am. Na'am.
Akwai bambanci. Bawan Allah yaushe za a kira ma kafiri ibadu shi an daraja shi ma. Saboda a bar shi ma a lafazin ma a bambanta abu da shaitan inda Qur'ani ya ce.
Wato bai kamata a bashi istilahi ba ibadu shaitan ba.
Yawwa. Saboda akwai masu bautan shaitan, akwai kuma waɗanda su Allah suka sani su ne masu bautan Allah.
Na'am.
Saboda duk sa'in da aka yi maganan bayin Allah, to dole a yi maganan bayin shaitan, masu bautan shaitan.
Na'am.
To sannan a bawa a larabci a mafhum na Qur'ani yana ɗaukan ma'ana biyu.
Na'am.
Na farko, dukkan wanda ka gani a duniya nan ai bawan Allah ne.
Na'am.
Domin Allah cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk wanda ke cikin sama da ƙasai, to ko shi waye zai zo ma Allah yana bawa.
Mm.
Abdan. Saka kafiri bawa ne na Allah. A mumini bawa ne na Allah wurin halitta, don ba wanda ya yi su sai Allah.
Na'am.
Kuma su makhurun ne da ikon Allah. Da kafiri da musulmi dole su san cewa Allah ya fi ƙarfinsu.
Mm.
Kafiri in yi isa ya azurta kanshi, musulmi in yi isa Ya azurta kanshi. Kana ji kana gani, ko kai waye, duk kuɗinka akwai abin da ke gagaranka. Ba wani Allah bai nuna mai ya gagarare shi.
Na'am.
Ko waye Allah sai ya tabbatar mai a duniyar nan shi gajiyayye ne. Allah ne kawai wanda ya cika. Ko kai waye, ko shugaban ƙasar Amurka ya san shi gajiyayye ne.
Na'am.
An gane ko? Balle kuma na wani ƙasar Afirka. Saboda haka wannan shine ma'anan bayi a ɓangaren halitta. Amma idan aka zo aka ce bawan Ar-Rahman da bayi mabiya shaiɗan, to nan ana maganan kuma da'a ga Allah da kuma da'a ga ainihin shaiɗan. Nan ana maganan aiki ne.
Na'am.
Ana maganan aiki. To, Suratul Furqan ta yi bayanin siffofin bayin Allah. Amma kaka manta, idan ka ɗauko karatun Suratul Furqan, don in kana tafsiri dole ka duba wani aya ne yake gaba, wani ne ke baya, ka ga mai alaƙa da ke tsakanin su. Allah na ta nuna ikonsa ne, idan ya nuna ikonsa ya jama mutane kunni, sai ya kawo ayat kauniya, ya kawo abin da zai nuna shine ubangijinsu, sama da ƙasa, taurari da wata, an gane ko, da sauransu. Saboda haka aka yi ta kawo sai a mutane gargaɗi, sai a kawo aya kauniya, abin da ke nuna Allah ya fi ƙarfin ku. Sai a kawo to wannan bayani na bayin Allah da ya zo a Suratul Furqan, idan muka lura magana ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurru ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana ash-shaytan wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Mutane bayan Allah ne Yesu, sai su je suna bautan abin da ba zai cuta musu ba balle ya amfane su. Kai shi kafiri a kullum mai kawo ɗoki ne ya ƙi Allah, shi ne kawai. Duk mutumin da aka ce kafiri ne shaiɗan ya bi, in dai mutum shaiɗan yake bi, to inda za a kawo ɗoki da ana iya ganin Allah, a ce to ku zo mu je, wallahi tallahi da sun je. Kuma da Allah bai fi ƙarfin mutane ba da halittu, kafirai da tuni sun je da babamai suna neman inda za su sami Allah. Sai sun yi attempting, ko da an gaya musu ba za su iya ba, za su gwada. Dan adam zai gwada, dan adam ka gaya kowa zai gwada. To amma dama Qur'ani kenan, wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Kafiri in dai za a kawo doki against Allah, ala rabbihi, a yaƙi Allah, in zai yiwu gare su, to kafiri da zai ba da taimako. To sai ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Mu mun turo ka ne ba dan komai ba, dan kai bushara ga wanda suka san Allah ya fi ƙarfin su, ka kuma yi gargaɗi ga wanda suke ganin za su iya gwada Allah, ka musu ka ja musu kunni, ba za su gama lafiya ba, rayuwar zai musu muni. Wa kana al-kafiru ala rabbih, yani wa kana al-kafiru wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Tamam. To sai ya ce maka me? Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Sai ce ma qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Zamu kai nas akwai lisan kewa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira alladhi khalaqa ayatul kauniyya. Ana maganin ayoyin Allah kauniyya dan nuna girman shi. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Aka ce ar-rahman, kafiri bai yadda ba. Wa idza qila lahum, aka ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman. In aka ce to wanda yayi abubuwan nan sama da ƙasa shine ar-rahman, ku yi sujada gare shi, ku kaskantar da kanku gare shi, ku bi Allah, ku yi saranda. Sai ce menene ma Rahman ɗin kuke magana? Wa man Rahman? Anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Za ku kuna son mu yi sujada akan abin da wani abin da ban ma san shi ba, kuna umarnin mu wai mu yi sujada gare shi? Wannan kira da ake musu zuwa ga da'a ga da'a zama bayan Allah sai ya ƙara musu gudu daga gaskiya. To sai ya ce maka tabarakallazi ja'ala fis, kaga kuma ayatul kauniyya, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha surujan ko kuma sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhkura ko kuma an yadhakkara aw arada shukura. A daga nan aka fara karatun. To Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya dare da yini su zama Abu mai amfani ga duk wanda ke son ya tuna ya gyara lamarin shi kamar lokaci ya kure. A cikin lokaci ake haihuwa, a cikin lokaci ake mutuwa, a lokaci ake arziki, a cikin lokaci ake talaucewa, a lokaci ake samun lafiya, a lokaci ciwo mai kisa mai gamawa da kai, kansa, ciwon hanta, ciwon yani huhu ke iya zuwa ya kama ka. A cikin lokaci ake zama da ƙarfi, a yi samartaka ko a yi budurci, a zo a zawarce, a koma kuma a tsofe, a koma ba amfani. Alkawarin Allah ya tabbata, duk mutumin da muka tsawaita masa rayuwa nan kusku nuna kisku fil khalq, sai mun tawaye mai rayuwa, za mu reverse rayuwar shi. In dai Allah ya tsawaita ma rayuwa, to zai tauye, za a koma da ka zo kana kashi ana ɗaukan ka kan kana rawa, to in dai kai tsawon rayuwa haka za a koma kana kashi ana wanke ma. Saboda dan Allah sai ya tabbatar da ƙarfinsa. Saboda haka dare da yini ba sun zo ba ne kawai ka zo ka sha iska. Ana maka ne dan ka zama bawo. In ya ga dama ai zai iya sanya dare ne kawai, ko ba Qur'ani ce ba? Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan. In Allah ya ga dama zai sanya dare ne kawai. In ya ga dama, kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan, zai sanya yini ne kawai ba daren in ya ga dama. Amma me yasa yayi dare yayi yini? Ya ga ma wa min rahmatihi ja'al lakumul layla wan nahar litaskunu fi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saboda ka bauta ma Allah, shi yasa ka iya gane difference. Dare na zuwa, in dare ya shuɗe, yini ya zo, wani abu ne da kana ganin haske ya shuɗe, dare ya zo, ana gaya ma rayuwanka karewa yake, maza ka gyara. Liman arada an yadhkura, ga duk wanda ke so ya tuna, ya iya gyara lamarin shi, ya zama bawan Allah kamun lokaci ya kure masa. Dalili fa kenan. Au arada shukura, ko ina so ya gode ma Allah. To kaga yayi shimfiɗa. To da yayi shimfiɗa mahimmancin lokaci, ko da dare ne ko da yini, to yanzu zai fara gaya ma su wane ne bayan Allah. To amma kaka manta, ko mai musulmi ke ciki, kowane irin hali kake ciki, idan Allah ya so zai iya jarraban ka kamar da muka faɗi. Ba wani mutum zai zama shi wai dutse ne ba a iya taɓa shi, ko shi waye ana iya taɓa ka, ko kai waye. To sannan muka ce babu mutumin da ba zai iya zuwa ya gitta ma laifi ba, amma Allah ya ba da ƙofa a koda yaushe kana iya zama bawon sa, kina iya zama baiwarsa, bi ma'ana mai bautan shi ba baiwar shaiɗan ba. An gane ko? Ka kuma ta na yi shimfiɗa na ce kishiya. Annabi Isa Almasih, Isa Almasih da kuma Almasihu Dajjal kishiya. Ko ba haka ba? To idan ka ce shaiɗan kishiyan gaskiya ne, duk abin da shaiɗan gaskiya ke so ba, shaiɗan abin opposite din yake yi shi. Opposite yake yi. Duk abin da gaskiya ya ce, misali Qur'ani ya ce mata musulma wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Kar mata su zo suna kwas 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 da takalmi, suna duka kafan su a ƙasa wai dan a waiga a kalle su a san wani irin ado suka yi.
Wato kada sa takalmi mai
Eh, ai wannan ba takalmin a ka'ida ba takalmin musulunci ba ne.
Na'am.
Takalmin mace musulma mai so ta zama baiwa Allah. Wannan katin fa haka yake, ba wai son ra'ayi ba ne. Yawa dan masu sa takalma mai kwaskwas din ba su fi mu sanin kwaskwas ba. Ko ba iyakanta ba kenan. Yawa ai mun san kwaskwas din. Aha, ba wai yani kauyawa ba ne, yani mun san kwaskwas din, mun kuma san daga ina ya zo, mun san kuma ba aiki na musulma bace. In dai hanyar Allah za a bi, takalmin mace musulma lofas ne.
Bai kamata ya wannan ƙaran ba.
Ina takalmin mace musulma shine takalmi a shimfiɗe. Shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan mai tudun fa?
Eh, wannan shi ne cewa aikin shaidan kishiyan gaskiya. Ba Qur'ani ba ne ya faɗi? Shekara nawa akwai turawa a lokacin ne, turawa irin wanda muke da su yanzu? Masu taurin kai. To amma Qur'ani ya ga ma tun za zuwan manzon Allah wala yadribna bi arjulihinna. To shaidan da yake kishiyan gaskiya ne, kar ku sa wannan takalmi mai tsawo ana kwaskwas, shi kuma sai ce to a yi takalma mai kwaskwas, ba ya kishiyan ba kenan?
Ya yi kishi.
An gane kuwa?
Na'am.
Yawwa, ita mace musulma in ba a gane ba, me ya sha'aninta? Hijab. An gane ko? Ki kame kanki, ki sutura kanki, shine pride ɗinki. Shine pride ɗinki. To, musulunci abin da yake kenan, yani Yace wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. To wannan shine hanyar Allah. Shaitan me ya zo shi kuma tun daga zamanin Annabi Adam, shi shaitan shi karantar hanyar shi ba darb da khumur ala juyub ba ne, a'a, shi a tsire cewa ne. Ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi' anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Shi aikin shi dan shine ya cire ma kaya. Yayi a shi sa ake mace ta sa, yanzu mata zai zaune riga a nan cibi a waje, a sa wani, ana sa wani har ma da wani dan kunne haka a cikin cibin. Turai hakan Turai a sa gajeren wando, fan shi ba fan ba, shi ba gajeren wando ba, ana yawo a gari. Ai shi dan kenan, yanzu an huma libasahuma.
Ya cire musu kaya.
Eh, hanyar sa kenan. A hanyar shi dan kenan. In Allah ya ce a sa ma mata kaya, shi hanyar shi ne kishiya, ai shi ne wannan kishiyan. Almasih wal masihu Dajjal. As-sidq da kuma al-kadhib. An gane ko? Aljanna da kuma annar. Almala'ika da kuma ash-shayatin, shaitan. Ai komai na da kishiya, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Saka duk in kana so gane waye bawan Allah, za mu karanta ayi Qur'ani ne, ba wai muke faɗi ba. Wane ne bawan Allah? Wane ne harkan shaitan ya sa gaba? Abu ne wadihi. Shaitan yanzu an huma libasahuma, shi aikin sa ne cire ma kaya, a cire mace kaya. Eh, in zai yi har namiji ma a cire mai. An gane ko? A cire mai, a sa shi a tsiraici, a iskanci, a aikin shaitan kenan. Shine kishiyan gaskiya kuma mai cewa kar a yi. An gane ko? Saboda haka a Qur'ani saboda ya bar ƙofa buɗe ga mutane su zama bayin Allah. Allah kuma duk laifinka yana gafartawa. Abu ɗaya ne ya ce bai gafartawa, shi kanshi ya nuna ƙarfin ikonsa. In ba a gane ba, inna Allah la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta a zo a haɗa wani tare da shi, a ce wani Allah ne, ko wani ke azurtawa, ko wani ke ba da lafiya, ko wani ke iya cuta ma, ko ya gyara ma, in ba Allah ba, babu wanda isa wannan aikin, aikin Allah ne. In ka zo kai shirka, ka mutu kana shirka, Allah bai gafarta wannan, dan ba irin zalunci da ya kai shi. Akwai hadisi za mu karanta. Ba zalunci da ya kai wannan, an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqak. Manzo Allah ce ba laifin da ya kai wannan. Ka zo ka ce ma Allah yana da wani kishiya mai irin aikinsa gare ka a rayuwanka, alhalin shi yayi ka, kai ka tabbatar ba wancan ne yayi ka ba. To babu laifin da ya kai wannan. An sahabi ya tambayi manzo Allah wani laifi ne ya fi girma, ya gaya masa haka. Saboda haka in ka mutu kana shirka, Allah bai gafarta wannan. Amma ya ce wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. Liman yasha. An-Nawawi da ya zo bayanin qul ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ya ce ma'anan ayan shine in dai ka cire shirka, kowane irin laifi kai ko kika yi, Allah na iya gafarta ma shi, ko ka tuba ko baka tuba ba. Eh, ko mutum ya tuba ko bai yi ba, in Allah ya garma ya ce ya yafi, akwai ne sai magana? To har shirkan in karatu ya zurfi, Annabi Isa ai annabi ne. Ya kuma san duk wani annabi ya san girman shirka. Kuma duk annabawa sun san ba laifi da ya kai shi. Amma Allah ya tambaye shi a lahira, a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin abin bauta kuma bayan Allah? Qala subhanak ma yakunu liya an aqula ma laysa li bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Faqad alimt. Ko? Ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Shirka ba suka yi. Duk wanda ya ce ya bauta ma wani wanda ba Allah ba a matsayin Allah ya yi shirka. Ana kuma tuhuma annabi, ana tambayin shi, yana ba da ansa, Allah ban gaya musu su yi haka ba. Ka kuma sun da wannan ya rabbul alamin. Me ya ce a ƙarshe? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Idan ka musu azaba a matsayin waɗanda suka yi shirka, bayinka ne. Ba bayin kowa ba ne, bayinka ne ya Allah. Wa in takfir lahum, shirka ba suka yi. Idan kuma ka gafarta musu, ayan yayi kare ya shiga fa in, idan mutum ya maganan gafara a Qur'ani, a tsarin Qur'ani, yau in aka ce gafara me ake cewa? Fa in, ya kamata a ce fa innaka anta me al-ghafuru ar-rahim, ya kamata a ce, tunda maganan gafara ake. To amma lamarin shirka ne, Allah bai gafarta shirka. So ga ba a gafarta shirka, Amma in ya ga dama zai yi amfani da izzan shi ya ce shikkan ma na yafi, akwai wanda ya yi magana? To shi zai ce fa in wa in takfir lahum fa innaka antal aziz, ya ce alhakim. Zaka yi amfani da izzanka ka yi alhakim, ka yi hukunci, ka ce shi ma ba zan yi hukuma akan shi ba, akwai wanda sai ce a'a. Ana ga ma irin girman rahaman Allah kenan. Da haka ke mace da kika yi ta banna, iskanci, zina, cin amanan miji, sata, akwai mata masu sata, haɗa kai da barayi, kidnapping, kai ma namiji mugun bawa, kai ma in kai laifuffuka irin wannan, Allah na gaya ma shi mai gafara ne, mai rahama ne, rahamansa kuma ya yalwaci komai. Wallahi tallahi babu wani laifi da Allah bai gafarta shi. Ka tuba, ba kai latti ba, ka zama bawan Allah, ka koma ma Allah, ya fi maka alheri. A malam, akwai dalili yanzu zan fara karatun da Allah ya kira kansa al-Ghafur. Gafara me zai yi? An gane ko? In an ci Allah na gafartawa, gafara me ake yi? A karɓar kalla ba zunubi ba?
Gafaran zunubai.
To, ai tun da ya ce sunan shi Gafur ne, ya kuma ce ma bayinsa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. To, gafarta me zai yi? Laifi. Kenan kasantuwan Allah gafara mai gafara ne, malamai suka ce iznun ne bi wuqu'il ma'siya. Ai ba wai an gagari Allah ba ne, shine ya tsara abin haka, ba wani abu da ba cikin tsari ba. Subhanahu wataala shi ya tsara za a saba mishi dan ya tabbata shi mai gafara ne. In ba haka ba, ba wani sai saba mishi. Inna sha nunzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat anaquhum laha khadi'in. In muka zaga mu samu mutane dole su bi mu, ba wani sai saba mana. Amma tunda ya ce shi mai gafara ne, to kasantuwan shi gafur iznun ne bi wuqu'il masiya. Shi kanshi wannan izini ne cewa sako zai auku. An gane ko? So ka zama bawan Allah bai makara. Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu an, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa law lam tuznibu, da ba ku yi zunubi ba, ku zo duniya ku ce za ku yi proving kaddaran Allah ya zama wrong, ba za ku yi zunubi ba, bayan shi ya ce shi gafur ne kuma dole zunubin zai auku. La dhahaba bikum, da Allah ya tafi da ku, ya halakar da ku. Wala jaa bi qaumin yuznibun, da zai zo kuma da wasu mutane da su yi zunubin, fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum, su nemi gafaran Allah, Allah kuma ya gafarta musu. Haka Allah mai gafara ne, gafaran shi kuma dole must prevail, dole Allah ya gafara, dole sai ya yi gafara ga bayinsa, kuma dole a saba mishi, shine ya tsara haka, ba wai an fi ƙarfin shi ba ne. Saboda haka kenan wa ibadur Rahman, bayin Allah Ar-Rahman, Allah subhanahu wata'ala in yana so ya daraja abu, bayan matashiya da na yi na cewa akwai bayan Allah umuman ta ɓangaren cewa shine ubangi, shi ya halice su. An gane ko? Bayan Allah wurin rububiyya, kowa bawan Allah ne ta ɓangaren rububiyya. Amma ta ɓangaren uluhiyya, masu zuwa su kaskantar da kai, su bi Allah, su bi dokokinsa, to ba kowa ba ne bawan Allah. A ƙarƙashin wannan na uluhiyya ɗin, duk mutumin da ya ci Allah ya jingina sunan shi a matsayin bawa zuwa ga Allah, to Allah na daraja shi ne. Misali Allah ya ce, Annabi Saleh ya ce, hadhihi naqatullahi lakum aya. Hadhihi naqatullahi, wannan raƙumar Allah ce aya gare ku. An jingina raƙuma zuwa ga Allah. To in Allah ya jingina abu zuwa ga kansa, kamar raƙuma zuwa gare shi, to ai an saba ganin raƙuma a lokacin. To amma me yasa aka ce naqatullahi? Ana ga ma wannan raƙuman fa case ɗinta special ne. Fadharuha takul fi ardillahi wala tamassuha bisu. Ku bata ta ce baje ta ci abincinta a ƙasan Allah, kar ku kuskura ku shafe ta da cutarwa. Wannan raƙuman special ce. Akwai raƙuma da yawa, amma hadhihi naqatullahi. To wannan raƙuman sha'aninta mai girma ne, akwai fa matsala in aka taɓe ta. Wa ibadur Rahman, bayin mai rahama. To ana gaya ma mutanen da suka tsaya ma Allah special mutane ne. Taɓa su akwai inayen Allah gare su.
Mutane na musamman.
Eh, na musamman ne. In ba ka ai kowa bawan Allah ne. To amma me yasa Allah ya jingina su zuwa ga sunansa? Saboda ya gaya ma akwai inaya na musamman da yake ba irin wa'annan mutane. Wallahi tallahi taɓa bawan Allah matsala ne zama ga rayuwar mutum. In dai mutum bawan Allah ne na aini, ba bawan shi dan ba. Saboda shine na farko, wa ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama.
To na biyu ya ce ibadur Rahman. A zai iya cewa ibadullahi, ainan yashrab biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Amma nan da ya zo ya ba da siffofin bayan Allah, maimakon yin amfani da sunansa Allah, wanda shine ma jiga jiga, shine jigo a cikin sunayen Allah gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ya jingina shi da sunan shi mai kama da siffa cewa ibadur Rahman.
Na'am.
Dan a gaya ma rahamin Allah ta yalwaci komai, komai kuskurenki, komai kuskurenka, za ka san Allah mai rahama ne, ka zama bawan shi, zai gafarta ma. Ibadur Rahman. Ka gani?
Na'am.
Ibadur Rahman. Sannan Qur'ani ya gaya ma man khashiyar Rahman bil ghaibi. Man khashiyar Rahman, ko kana tsoron Allah, wanda dole ne ka tsoraci Allah, to ka tsoro ya kai ka zuwa ga yanki tsammanin zaka sami rahaman shi. Domin idan tsoron Allah ya kai mutum har yana ganin yanzu ba zai samu rahaman Allah ba, to ya kama hanyar kafirci. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wala tayasu min ruhillah innahu la yayasu min ruhillah illa alqawmul kafirun.
Wannan wasu kira'a ce.
Yake wannan Ibnu Kathir kenan.
Na'am.
Yawa Albazzi, innahu la yayasu, la yayasu min ruhillahi illa alqawm alkafirun.
Na'am.
Saboda kafirai suke kaiwa su ce ai shikenan Allah ba zai musu rahama ba. To idan mutum ya kai matsayin Allah ba zai mai rahama ba, ya gina kwakwalwar shi akan haka, to za ka samu zai inhimaki a cikin laifi.
Na'am.
Ya riga ya yi surrender, shi wuta za shi kawai. To shi kenan bari ya ci gaba da aikin yan wutan, ta kare mata na nan khalas, ta san ba wani rahama kawai ga Allah, bari kawai ta mutu ta yi aikin banza. To kaga ta halaka da kanta, shine kafirci ai.
Na'am.
To ka kakka taba yadda dan kana kuskure ko kina kuskure ki ɗauka wai ba za ki sami rahaman Allah ba, Allah ya wuce nan.
Na'am.
Saka wa ibadur Rahman, bayin Allah su ne wanda suka fahimci haka, cewa duk laifinsu Allah mai gafartawa ne.
Na'am.
Su ne kuma yanzu zai fara ba da siffofinsu.
Na'am.
Alladhina yamshuna alal ardi hauna.
Na'am.
Siffan farko da Allah ya fara bayarwa a nan. Kaka manta malamai masu nahawu sun ce wa ibadur Rahman mubtada ne.
Na'am.
Khabar ɗin shi shine ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, shine khabar.
Can ne khabar ɗin.
Shine khabar ɗin. Duk abin da ya zo a tsakiya siffofin bayan Allah ne ake ta bayarwa. Alladhina yamshuna kaza kaza, wallazi, an gane ko, walladhina yabitun har zuwa ƙarshe.
Duk wani adafin da ake ta yi.
Eh, duk siffofi ne ake ta bayarwa nasu. Menene zai sami bayan Allah? The end result shine me? Shiga aljanna. Saboda ana so a gane su wane ne masu shiga aljanna. Shine end result din. To shi yasa aka ce in zaka zo ka duba menene siffan bayan Allah, in ka hada da Furqan sai ka duba kuma ayoyin Qur'ani da ke maganan abin da shi ƙarshen sakamako shine aljanna, kamar suratul Mu'minun. An gane ko? Yace maka ulaik yani ila ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman taga wara'a dhalika walladhina ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa. Kaga end result dai har yanzu shine aljanna.
Na'am.
To tunda ƙarshe sakamakon shine aljanna, to me ya kai su ga aljannan shine zai baka siffan bayin Allah. Baka dole ka ɗau ba ku ɗaya ka tsaya ba, ana son siffan bayin Allah a duba Furqan, a duba Mu'minun, a duba duk ayoyin da ke maganan abin da ya kai mutum aljanna, to wannan shi zai baka siffan bayin Allah.
Na'am. Na'am.
To ka na farko a nan, alladhina yamshuna alal ardi haunan. Bayan Allah su ne waɗanda in suna tafiya a cikin ƙasa, ba dan ba su isa ba, amma saboda mun faɗi tun farko mayar da lamari ga Allah shine ke sa ka zama bawan Allah. In ilimi ne ba ka ba kanka ba, saboda calm down. In kuɗi ne mai gida, calm down, ba ka ba kanka ba, Allah ya raba ka da kuɗin. In lafiya ne, in kai general ne, in Allah ya gama yanzu general sai ya gama da kai a jirgin sama, mutum nawa aka gama da su generori?
Na'am.
Shugaban sojoji ma an gama shi a jirgin sama.
Na'am.
Na Najeriya da na India ba duk a shekara ɗaya aka yi ba.
Na'am.
Shugaban sojojin gaba ɗaya an gama da su a jirgin sama. Ba iyakan ta ba kenan. Allah ya gafarta mana, mutum da musulmi ne. Allah ya ji kanshi. Saboda haka ko me kake ciki malam, in za ka yi tafiya cikin ƙasar kai girman kai, calm down, shine yamshuna alal ardi haunan. Siffar su na farko kenan, surrender ga Allah, cewa wani abu ne Allah ya bani, ya ga dama ne, ba wajen nafi wasu ba. Saka kasancewa ka wannan ya zama ka zama aqliyanka, shine mindset ɗinka, ya shine ke janka wurin tafiya, ka natsu, tafiya hankali mai gida.
Kaskantar da kai.
Eh, ai shi magana haunan a larabci, abin da malamai suka yi bayani a tafsiri shine tafiya ɗin kai ya zama Bitamawut aw bitakabbur. Shine mutum ya zo dan an ce bayan Allah suna tafiya hau, yanzu misali Allah ta malam. Misali Sayyidina Umar ya ga wani mutum na sallah, sai ya haka, sai ya kanshi haka, wai tsoron tsoron Allah. Ya ce kai mai gyara daga kanka, tsoron Allah a zuciya yake ba a wuya ba. An gane ko? Ya yi irin wani haka ina sallah.
Ya dunkule wuri.
Eh, wai tsoron Allah kenan. Ya ce Sayyidina Umar da kansa ya ce daga kanka mai gida wuyanka, tsoron Allah a zuciya ne ba a wuya ba, me ne haka? Kamar mutum ne sarkin Kano ya kira shi, yana nan cikin nan ga jama'a, yana ɗaga daga sarkin Kano ne sai ya zube. Mai martaba ya zube. A wani na hauka nan. Me na zubewa kana tare? An gane ko? Ai daraja sarki ba kai ta zubewa ba ne a inda ma bai ganin ka. An gane ko? To haka ma imanin yake, haka ma zama bawan Allah yake. Sai na Umar ya kanta da wannan. Saboda haka kai ya zama bi tamawut, ka zo kana tafiya kamar wani matacce, wannan ba bayan Allah ba ne. Manzon Allah in yana tafiya, hadisi ya ce ka annama yanhattu min sababin ko kuma an sabab, kamar manzon Allah na gaggarwa daga wuri mai tudu. Ai kaga zaka mutum dan akwai sauri a tafiyan shi. Manzon Allah in yana tafiya ma sahabbai suna dan sassarfa saboda tafiyan shi. An ce kamar ana nada mai kasa. In yana tafiya da mutane, shi yana tafiya normal a wurin shi, amma ga jama'a na dan sauri, sai sun ma dan sa da dan kamana yawa. An gane ko? Saka tafiya haunan baya nufin cewa ka zo ka yi kamar matacce manyunwaci kana ta ila, wannan ba shine haunan ba. Kuma ana nufin kaka yi girman kai. Abin nufi da haunan sakina, a ganka mutum ne mai natsuwa. Waƙar a ganka kuma ba girman kai a sha'aninka. Ba girman kai a sha'aninka. An gane ko? To wannan shine siffan bayan Allah na farko a suratul Furqan, sune alladhina yamshuna alal ardi haunan, masu tafiya a hankali, bi mana da natsuwa da tsoron Allah a karatunsu, ba daga kai. Wala tamshi fil ardi maraha, kaka kuskura kai tafiya a cikin ƙasa kana alfahari. Kalmar marah a larabci alfahari mai tare da albatsaru, ji da kai da girman kai. Kana tafiya kana sama kana ƙasa. Innaka lan takhrika al-ard wa lan tablugha al-jibala tula. Duk tsananin komin girmanka da kike ji a zuciyanka na ƙarya shi dan na karanta ma, ba kai saka yi tafiya na girman kai kana tashi ka fi tsawon dutse ba. Ba kai sabo kuma kana tafiya wai a ga ƙasa na darewa kana dukan ƙasa yadda ake bouncing, suna ce mishi bouncing. Ai hakan shi dan din kaga Allah ya ce kaza, su kuma sun kawo kishiya, mutum na tafiya mahaukaci malam yana sama da ƙasa. An gane ko? Wai shi gaye. Saboda haka Qur'ani ne ya faɗi innaka lan takhrika al-ard, duk ji da kanka ba isa ka bugi ƙasa da kafan kana tafiya wai aka ƙasa na darewa ba. Balle kuma kai nuna kai babba ne kana daga kanka ka wuce tsawon yani dutse. An gane ko? Ya ce maka wala tusair khaddaka linnas, wala tusair, wala tusair. Kalman sa'aru a larabci duk wani ana fasara haunan ne. Kalman sa'ar a larabci a ciwo ne da ke samun raƙumi a wuya. E, asar da yusibu yani aljamal fi raqabati. So ciwon da ke samun ainihin raƙumi a wuya, in ya sami raƙumin, raƙumin bai iya juya haka, bai iya juya kanshi haka.
Bai juya wuya.
Eh, bai iya juya wuya. To daga nan ne Qur'ani ce wala tusair wala tusair. Kaka yadda kana musulmi wajen an baka dukiya ko an baka ilimi ko an baka wani matsayi na shirme, ko kai wane ne kai, duk matsayinka an yi wanda suka fi ka wallahi. Yawa bature na cewa there's nothing new under the sun, ba wani abu sabo a duniyar nan malam. In iskanci ne na zina, wallahi tallahi an yi, yanzu ka fara, an yi iyayenka ba gida. In sata ne, wallahi yanzu ka fara, tunda ke ba kashi kamar tukuna. Akwai wanda suka yi satan sun shahara, satan ya kai har an harbe su firing squad a Najeriya ma. To kai ai baka ma kware ba kenan, tuna ba gama ba, yani ba ma gama da kai ba tukuna. To ai da sauranka, ai baka kai, akwai matsayi kenan da baka kai a satan ba na gamawa da kai. An gane ko? In kyau kike da shi kina wani jiji da kai, an yi wani suka fi ki kyau hajiya, an yi wani suka fi ki kyau. An gane ko? Saboda ko me kake da shi in dai a duniyar ne, wallahi tallahi in imani na ayyun yani fa in yakfur biha haula faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Har manzo Allah ya ce akwai wanda Allah ya shirye da su, kai koyi da shiryan su.
To ko kai ne sarkin karatu, ko ana ji kana da imani, yanzu ka fara mai gida, an yi gaggan masu imani sun shuɗe. Ba sabon abu a duniyar nan. Saboda haka a Qur'ani na gaya ma inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk mutum mai alfahari, mai ji da kanshi, mai girman kai, wallahi tallahi Allah baya son shi, sai dai shi dan ya so shi, amma Allah bai san mai alfahari.
To me alaƙar ciwon wuyan raƙumin da kuma?
Yawwa, to ai yanzu misali sai mutum yayi arziki,
Na'am.
sai ka zo kana mai magana, bai ma san kana yi ba. In ta nan kake ko kallon ka bai yi, wai shi nan kawai yana jin ka, baka isa ya kalle ka ba.
Wato kamar raƙumin da bai iya juya wuyansa.
Yawwa, wala tusa kakkai da kai kamar raƙumi, ka sa kanka a kafe kamar mai ciwon sa'aru, baka kallon mutane, wai kai ka isa.
Na'am.
Ana gaida shi kawai haka yake kawai, bai ba ruwan shi da mutane, bai an gane in ma zai ansa da kyar, amma ya kalle ka baka isa ba. To wannan haramun ne, harkan shi dan ne. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan, bayan Allah su ne wanda ke tafiya cikin ƙasa haunan, a hankali da natsuwa da rashin rigima, ya'ani ba girman kai, ba jiji da kai.
Mm.
Me yasa ba su jiji da kai? Ba sun wanda Allah ya bashi ya san yanzu na da kuɗi, na san ne mai kuɗi, ai ba ƙarya ba ne.
Mm. Na'am.
Wanda mai talauci ai ya san bai da shi mai gida.
Mm.
Yawwa, ai na san na fika arzikin na da shi, ai wannan ƙa'ida ne wannan. Yawwa, amma arzikin ni na ba kaina? A'a, ina iya garanti cewa arzikin na har in mutu zai zama ya wanzu da tare da ni? Ba wanda sai gobe sai Allah.
Allah.
Ba wanda ya ce zai yi rantsa da Allah wallahi zai mutu da arzikin shi. Ba wannan mutum.
Allah.
Ba shi a duniya.
Haka shi ma talaka.
Eh, haka talaka bai sai rantsa ya ce wallahi tallahi zan mutu a talauci ba. Domin Allah ya gaya ma da talauci da arziki Allah ya ɗaure musu aure, suna overlapping. Innama al-usri yusra.
Na'am.
Babu wanda zai mutu wai gaba ɗayan rayuwar shi bai sami sauƙi ba. Ko kuma ka ce kai ka samu shikenan Allah ba zai jarraba ka, babu wannan mutumin. An ɗaura ma tsanani da sauƙi aure.
Na'am.
Inda ɗaya ya ƙare ɗaya zai shigo, haka in ɗaya ya ƙare ɗaya zai shigo, haka su ta tahiya har mutum ya mutu.
Allah.
Saboda haka wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahilun qalu salama.
Mm.
Anan kalman jahalu
Mm.
yana zuwa da ma'ana da yawa a larabci. Daga cikin ma'anan jahalu rashin ilimi akan abu, sai mu ce wane jahil ne, ba shi da ilimi, jahili ne.
Na'am.
Daga cikin ma'anan jahalu akwai ko kana da ilimi, to ana iya kiranka jahil in aikinka akwai jahala, aikin da bai kamata mai ilimi yi shi ba.
Mm.
Sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr radiyallahu an wata rana ya aibanta Bilal, ya ce masa yabna sauda, ya kai ɗan baƙan mace,
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Subhanallah.
kaga zaki ne.
Mm.
Abin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah gashi Abu Dharr dai babban sahabi ne, amma kuma wannan irin magana ai mai ilimi kamata yi shi ba a musulunci.
Mm. Mm.
Manzon Allah ya kalle shi ya ce ya Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliyya.
Mm.
Kai mutum ne lalle cikinka akwai harkan jahilci. Ai kaga mai ilimi ne, sahabi ne babba cikin manyan sahabbai mai ilimi, amma yayi wani abu na wauta.
Na'am. Mm.
To in kai aiki irin na wauta wanda wawaye ne ke yi, to sai a ce kana da jahiliya.
Na'am.
Akwai harkan jahiliya a cikin mutum, harkan da mai imani bawan Allah mai ilimi bai kamata a ce ya yi shi ba.
Mm.
So daga cikin ma'anan jahalu akwai kuma wauta da rashin girmama mutane da rashin sanin ya kamata, duk wannan cikin harkan jahiluna ne.
Na'am.
Jahilun kenan. Saboda haka shi mumini wanda ke so ya zama bawan Allah, na ɗaya umarnin Allah shine gare shi, khudhil afwa wamur bil urfi wa a'rid an al jahilin.
Mm.
Duk wanda in kana so ka zama bawan Allah, to umarnin da Allah ya baka shine kakka riƙa zama da jahili, masu jahiliya, mutane masu wauta, wanda ba san darajar al'umma ba, ba san darajar mutane ba, masu aibanta mutane, harkan gulma, harkan anamimanci, haɗa faɗa, harkan giba, ɗauke-ɗauke, faɗe-faɗe. To wannan duka harkan shaiɗan ne, bayan Allah na nisatan shi. Shi yasa ya ce maka wa a'rid anil jahili.
Mm.
To idan ka duba wannan ayan, Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna al ardi haunan wa idha khatabahum, wa yake mukhataba, wa yake magana da wani? Yace ma abe ce wa idha khatabul jahilina ba.
Na'am.
Bayan Allah ba su da time har su suna magana da jahilai masu wauta. Ina kake ta haka kana magana da mai wauta, mutum mai zagi, mai gulma, yaushe kake da lokaci kana so ka zama bawan Allah har ka je kana zama da irin wannan mutanen?
Mm. Na'am.
To Qur'ani bai ce wa idha khatabu aljahilin, la, qala wa idha khatabahumul jahilun.
Mm.
Kenan bayin Allah ba su da time na batawa da mutane masu wauta, marasa sanin ya kamata, marasa sanin ciwon kansu balle na wani.
Mm.
An gane ko? Saboda haka idan kuma irin waɗannan mutanen sun zo suna neman su da magana, khatabahum jahilun qalu salaman.
Wato su ne suka zo wajen bayan Allah na gari, ba bayan Allah na gari ba ne suka je wurin.
Eh, ina ai kai an baka umarni kakkaje wurin su, wa a'rid anil jahilin.
Na'am.
To wa'ancan suke neman saboda tsananin rigima har su zo su same ka inda kake. To ko sun zo gun da kake, Allah ya baka umarni dai har ila yau wa a'rid anil jahilin, baka da lokacin su.
Na'am.
Menene yasa baka da lokacin su? Kai ka manta ba aya shimfidar Allah yayi kamin ya kawo maganar nan, ya fara da maganar lokaci ne.
Na'am.
Da lokaci aka fara ai.
Na'am.
Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhkura an yadhakkara aw arada shukura. An fara maganar muhimmancin lokaci.
Mm.
To ya za muhimmancin lokaci shine aikin bayan Allah, sanin shi. Yaushe kake da lokaci har zaka tsaya kana kula wani mai wauta?
Mm.
Shi yasa wa idza khatabahum al-jahilun. Mai gida, idan mutane ba su gane meye muhimmancin lokaci ba, babu wani baiwa da Allah ya ba mutum bayan imanin da aka bashi kamar lokaci. Wallahi tallahi malam babu. Saboda in lokaci ya shuɗe baya dawowa. Yawwa, yanzu misali manzon Allah ai ya ce a hadisi sahihi, Buhari ya ruwaito, a'dhara Allahu ila mri'in, Allah ya yanke hanzari ga duk mutumin da akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana.
Mm.
Duk mutumin da Allah ya jinkirta mai rayuwa har ya jinkirta ma har ka kai shekara 60 ko kika kai shekara 60, wallahi tallahi ba ka da wani uzuri wurin Allah.
Mm. To me wannan hadisin ke nufi?
Eh, hadisi na abin da yake nufi, musulmi ko musulma, ai shi ne zan fita da magana.
Na'am.
Bari ƙara fasa hadisin. Duk mutumin da Allah ya jinkirta masa ajalinsa har ya kai shekara 60, to ba shi da wani uzuri zai ba Allah cewa ga dalilin da ya sa bai bi Allah ba, ga dalilin da ya sa bai zama bawan Allah ba, ga dalilin da ya sa shi ɗan ya ruɗe shi.
Na'am.
Bai da wannan uzurin. Domin rayuwa ana kasa ta gida uku ne: 20 farko, 20 tsakiya, 20 ƙarshe.
60 kenan.
60 kenan. Duk abin da kaɗan ne manzo Allah ya ce suke wuce 60 ko 70.
Mm.
Mutum kaɗan ba da yawa ba, kusan Allah ya bashi baiwa. Rahaman Allah zai ka wuce shekara 60 ko ki wuce 60. To idan kika kasa rayuwanki gida uku, 20 20 20.
Na'am.
To sai mu ce kai mai gida mai zuwa aikin gwamnati, ke hajiya mai zuwa aikin gwamnati, aikin gwamnati a ko ina normally awa nawa ake yi? Allah ta malam. Awa nawa ake? Na sa ga mu.
Zuwa ƙarfe 3 an tashi.
Eh, to an kai lissafin aikin gwamnati awa 8 ne yawanci. Ba overtime. Aikin gwamnati awa 8 ake yi. To idan kina awa 8 kullum a shekara, idan ka buga awa 8 sau 365 a shekarar bature, kana da awa 2,920, 2920 hours kake kashewa a aikin gwamnati kawai a shekara. Idan ka buga shi sau 60, sau 60, kana da awa 175,200. A shekara 60 za ka yi aikin gwamnati, awa da za ka ci kana aikin gwamnati a cikin shi, in Allah ya raka shekara 60 kenan.
Na'am.
In kana awa 8 kullum, to za ka yi shekara, za ka yi awa dubu ɗari 175,200 hours.
Na'am.
An gane ko? Idan ka mai da shi shekaru, shekara 20 daidai zai baka a cikin 60.
A cikin 60.
Masu aikin gwamnati suna fashin shekara 20, 20 years of their life ana aikin gwamnati. Abin da za ba mu ganewa, ba mu lissafi ne.
Na'am.
Yawwa. Domin duk wanda zai shekara 60 a duniya, awa da zai yi Allah ya ɗiba masa ya rayu, 525,600 hours. Baka wuce wannan awowi in dai shekara 60 aka ɗiban ma.
Na'am.
Shi yasa malamai ke cewa Allah subhanahu wata'ala in ya tashi ɗaukan ran bawa, ana lissafi ne ma ba da numfashin shi ake lissafi.
Na'am.
Numfashin ƙarshe da zaka ɗauka, kullu nafsin za'iqatul maut, numfashin ƙarshe in ka shaƙa ka tafi kenan.
Mm. Bai dawowa.
Saboda don a gama muhimmancin time. Saboda haka in kin shekara 60 ko ka shekara 60, awa da zaka yi a duniya 24 times 365 times 60 zai baka 525,000 da awa 600. Baka wuce wannan awowin. To in kana aikin awa 8, kai 175,200 awowi, shine shekara 20 daidai a rayuwanka. Shekara 20 ya tafi a aikin gwamnati.
Mm.
Aikin gwamnati fa kawai malam, shekara 20.
Shekara 20.
To bacci, mutum mafi yawancin mutane suna bacci awa 8 ne su ma.
Na'am.
Awa 8 ake bacci mafi yawanci. To in kana bacci awa 8 a shekara 60, kayi baccin awa na kayi baccin shekara 20. Bacci kawai mutane fa a bacci kawai suna cin shekara 20. Lissafi wannan daƙiƙ, well calculated.
Na'am. Na'am.
An gane ko? So a bacci kawai mutane na cin shekara 20 suna bacci in sun rayu fa shekara 60 kenan.
Na'am.
To ka ci shekara 20 a bacci, ka ci shekara 20 a aikin gwamnati, 40 ya tafi.
Na'am.
An gane ko?
Saura saura
Sura nawa? 20. To 20 da ya rage, kaka manta kamun Allah ya fara kama ka a matsayin mukallaf wanda ake kama da laifin bai yi aiki ba, ka ci kusan shekara 16 a rayuwanka.
Mm.
Kana yaro ka ci shekara 16, sura nawa?
Saura huɗu.
Sura 4. Awa nawa kake a bayi? In kana awa, idan mutum na awa 1.5 kullum a abinci, minti 30 da safe wurin cin abinci, 30 zai ci abincin rana, 30 zai ci abincin yamma, awa 1.5, a shekara 60 yana cin shekara 3 da wata 7 daidai.
Mm.
In a waya da kalle-kalle da fima-fimai yana awa 1 kullum, a shekara 60 yana cin shekara 2 da rabi daidai. To ka ci shekara 20 a aikin gwamnati, shekara 20 a bacci kawai malam, shekara 20 mutum na bacci, shekara 16 a yaranta, shekara a 2 da wani abu a waya, shekara 3 da wani abu a bayi, a bayi kawai fa. Ya kawo kala ba rayuwar ta kare ba.
Ta ƙare.
To ai shi yasa aka ce ma baka da lokaci, mutum bai da lokaci. So kan mu yadda rayuwar mu ta kare a aikin gwamnati, wallahi shekara 20 ya yawa a aikin gwamnati baka bin Allah. Kaka yadda rayuwarka ta kare a ainihin bacci. Shekara 20 mutum na bacci, 20 years of your life kawai ya kare a bacci. Za mu gani me yasa na kawo wannan a gaba.
Na'am.
A gaba akwai aya a gaba nan zuwa. Saboda haka wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Mm.
Idan jahilai masu wauta suka zo suna neman rigima, suna neman su da magana, ba lokaci wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbatar, idan manzon Allah in aka yi mai wauta, mutumin da ya fi masa wauta shi ya fi haƙuri da shi.
Allah.
Eh, idan jahalu ya yawa, matsala kuma shi haƙurin shi ƙaruwa yake, don a gama ba shi ma da time na mutum.
Mm.
To in kana so kai irin rayuwar manzon Allah, in mutum ya zo ya zage ka, to ka ƙara haƙuri.
Na'am.
In yi abin da ya fi zagi, haƙurin ka ma ya fi yawa a lokacin. Haka manzon Allah ke yi, don ba lokaci.
Allah.
Ina lokaci a rayuwanka har da zaka kana batawa kana akan wani ɗan tasha? Saboda haka wa idza khatabahumul jahiluna qalu salaman.
Mm.
Kalman salam a larabci yana zuwa da ma'ana uku. Na farko yana zuwa da ma'anan tahiyya, gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum assalam wa rahmatullah, gaisuwa.
Na'am.
Yana zuwa da ma'anan assalama, aminci, matsala ba ta same ka ba. Salamun hiya hatta matla'il fajr, yani ba ciwo ba komai, aminci ne lokacin.
Mm. Na'am.
Sannan kuma salam na zuwa da ma'anan alqaulul hasan, magana mai kyau. Saboda haka mumunai masu zama bayin Allah, siffansu shine idan wani ɗan tasha ko wani wawa, shine ai jahil ɗin, ya zo ya neme ka da magana ko ya neme ki da magana, to qalu salaman bilisanil hal aw bilisanil maqal, ko da baki ko da action.
Mm. Na'am. Na'am.
Shine nan bilisanil hal, action ɗinka ma kawai ya nuna mai kai ba mai rigima ba ne, baka da lokacin shi.
Na'am.
Ko kuma bilisanil maqal, ko da baki ka gaya masa. Salaman bi ma'ana assalamu alaik, ya haƙuri, Allah ya baka haƙuri, ya haƙuri, an rabu, amma baka da lokacin yin rigima da shi.
Na'am.
Saboda wa idza khatabahumul jahilun, saboda rayuwar gajere ne wallahi malam, rayuwar gajere ne. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu Salam. Mun gama da wannan.
Na'am.
To na biyu, kaka manta kuma idan aka ce ibadur Rahman, kalmar ibad menene mufradin sa? Tunda jam'u ne ai.
Na'am.
Jam'u ne.
Na'am.
Idan muka ce mun abd, bawa, bawa a matsayin bawa wanda yake da master. Ai jam'un sa ana cewa abid ne a larabci.
Na'am.
Abid bayi masu master, wani mutum ya zo yana gallaza ma, kai ne bawan shi sai inda yi da kai. To in kuna da yawa ana kiran ku abid, amma ba a ce musu ibad.
Na'am.
Abid. To shi yasa malamai suka ce a nan da Allah ce wa ibadur Rahman, ba ana magana irin wannan bauta ba ne na zalunci.
Na'am.
Domin shi bautan mutum ga mutum bauta ne na exploitation. Idan kana bauta mutum, shi kullum zai karɓi naka ne amma ba zai baka ba.
Na'am.
Amma Allah, in ka zama bawan Allah, to Allah shi sai dai ya baka baiwarsa, bai karɓar naka. Sai dai baka baiwarsa, shi mai bambanci kenan. Bawan Allah na samun baiwan Allah ne. Bawan mutum kuma mutum dama na sace ma kayanka ne, shine bawan mutum.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Hadisi kuma ya tabbatar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Buhari ya yi rawaito ya ce maka ta isa abdud dinar wa abdud dirham. Akwai masu bautan kuɗi, dinari da dirhami, dala da naira.
Na'am.
Akwai mutane da su bayin in ana maganar naira to nan ne su kawai, ba maganar sallah suke ba, ba maganar azumi ba, ba maganar ya za a yi da lahiransa ba, ba maganar ya kabarinsa zai kare ba. An gane ko? Ya zai kare a kabarinsa ba shi dame shi ba. Abin da dame shi kawai ya zama in naira ne kawai, ba maganan Allah. In ka kawo Allah ma bai san Allah a wurin ba, kawai maganar naira. Manzo Allah ya tabbata a hadisi sahihi, bawan dala da bawan naira ya tabe. Abdu dinar wa abdu dirham. A ƙarshen hadisi ya ce maganar ya fasara me ya bawan Allah, in ya samu riga ya gode, in bai samu ba ya yi fushi, in an bashi kaya ya yi murna, in ba a bashi ba ya yi fushi. Kwakwalwar shi gaba ɗaya akan kayan duniya, baya tunanin ya lahirin za ta ƙare. Manzo Allah ya ce ta isa wan takas wa idza shika falan takash. Har manzo Allah ya mai addu'a, wannan irin mutum da ya koma ya manta da Allah, duniya ya sa gaba, Allah in ya shiga matsala ka a fitar da shi. Yawa, wa idza shika, in ya shiga matsala kaya ta same shi, ka a bashi damar fitar daga kayan, falan takasha.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Kuma ya tabe, an gane ko, wantakas, kuma lamuran shi ya ta setback, kai taɓa samun nasara, sai ya ga kamar nasara ne abin ya sake rushewa, saboda mummunan abu ne ka saki Allah. Saboda ibad jam'in al'abidu ne, kamar rijal, wa adhin fin nas bil Hajj ya tuka rijalan. Rijalan jam'u rajil, wanda ya zo da kafa rajil, wa in suka zo da kafafuwa rijal. Abid wanda ya bauta ma Allah, ibad masu bautan Allah, masu sallah, masu azumi, su ne ake magana bayin Allah.
Na'am.
Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Siffan bayan Allah na biyu shine, saboda rayuwa babu lokaci, mun yi lissafin rayuwa.
Na'am.
Shekara 20 kana aikin gwamnati, 20 kana bacci. Bacci kana shekara 20. Ai aljanna ba da baki ake samun aljanna ba. Na farko, Allah bai shigar da wani aljanna sai wanda ya zama mai tsoron Allah. Tilkal janna allati nuwarrithu min ibadina, ko kuma nurithu min ibadina man kana taqiyya. In kaga mutum ya shiga aljanna, to Allah warathahu ne saboda ya zama mai tsoron Allah.
Na'am.
An gane ko? Allah bai shigar da mutum aljanna sai in ya zama akwai tsoron Allah a zuciyar shi. Bi ma'ana bawon Allah ne shi. Nuwarrithu min ibadina man kana taqiyan. Saboda haka, saboda sun san ba su da lokaci, suna raya dare. Idan aka ce raya dare, kalman yabituna, kuma kaka manta a larabci a ayoyin nan da suka zo suna maganan bayan Allah, ana zuwa da fi'il mudari aka yi ta ambatowa.
Na'am.
Alladhina yamshuna alal ard, it means akwai continuity.
Na'am.
Duk sa'in da suka tafi a cikin ƙasa, suka je ko ina za su, ba yanzu ba, ko da yaushe in dai za su yi tafiya a cikin ƙasa, to suna tafiya ne da ƙasƙantar da kai, don sun san Allah na iya dagula musu lissafi. Kuma continuity din kenan. Haka ma wallazina yabitun, har su mutu suna samun cikin dare. Kalman yabitun ba ana nufin cewa gaba ɗaya daren su ba su bacci ba ne suna bautan Allah, a'a. Domin in ka ce za ka yi nafila gaba ɗayan dare, gaba ɗayan dare ka yi nafila kullum, to ai za ka zo da rana ka zo kana mai kenan? Bacci. Idan kana bacci, za a zo a azahar kana bacci, Ai la'asa kana bacci, me kai kenan? Nafila ya hana ka yin sallan farilla. Ai farilla kuma ta fi ƙarfin nafila.
Na'am.
Saboda haka yabitun ana magana a turban sunnan manzon Allah, ya manzon Allah ke yi sallallahu alaihi wasallam. To in kai koyi da shi suka zama bawan Allah. Ba ana nufin wai ka zo kashe daranka gaba ɗaya a kana ainihin ya'ani ibada na nafila ba ne.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Buhari da Muslim sun rawaito hadisi cewa wasu sahabbansa salasatu rahatin, inji Bukhari, sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan mutane uku, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Amr ibn al-As da kuma Uthman ibn Maz'un.
Na'am.
Amma mai Fathul Bari ya ruwaito daga Asbabul Waqidi cewa sahabban ma sun fi guda uku.
Na'am.
Daga cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Ali, akwai Ibn Mas'ud, Abu Dharr, Salim Maula Abi Hudhaifa, Salman Al-Farisi, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Al-Miqdad ibn al-Aswad, Miqal ibn Mikrin. Wayannan sahabban sun haɗu a gidan Uthman ibn Maz'un saboda suna so su zama bayin Allah.
Na'am. Na'am.
Sai suka ittifaki. Ɗayan sai ya ce cewa ba za su sake cin nama ba, ba za su sake yin bacci da daddare ba, sallah kawai.
Na'am.
Da yini har su mutu azumi kawai, ba su rinka cin, yani in suka yi azumi yau da yamma suka sha azumi, gobe ma azumi ne, jibi ma azumi ne, har mutuwansu continuously za su rinka yin azumi.
Na'am.
Ba za su kwanta akan firash ba, katifa ko wani tabarma, a'a, kan ƙasa kawai. Ba za su kwanta da mata ba, ba mata har su mutu, ba za su yi aure ba, kalas. Kawai saboda kawai su zama bayin Allah. An gane ko?
Na'am.
Sai suka je gidan manzon Allah, sai suka tambaye matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya manzon Allah ke ibada.
Sallallahu alaihi
Aka gaya musu, suka ce kai, ai manzon Allah an gafarta mishi abin da ya kaddama daga ainihin in ma yayi laifi da abin da ya akhara.
Na'am.
Saboda haka su ina su da manzon Allah, ai dole su yi aiki, ba su yi wayannan abubuwan bayan su saboda bautan Allah. To sai manzon Allah ya karanta da su, a gaya musu bautan Allah baya nufin zama bawan Allah, bai nufin yani yin abin da ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zama bawan Allah bai nufin ka zama ka kawo kanka cuta. In kana kwanciya kan siminti dan tsoron Allah, me zai same ka? Pneumonia.
Na'am.
Waye ja ma ka ji? Kai ka ja ma kanka, dan Allah bai ce kwanta akan siminti mai sanyi ba.
Na'am.
Allah ce ku anfusakum. To ka in ka zo kana ibada da daddare gaba ɗaya baka bacci, mun ce zai hana ka yin farilla da rana. In ka ce to a'a, ai ba zan yi da rana, ba zan yi ibada ba, zan yi na yin bacci ba. To duk wanda bai bacci da rana, bai bacci da dare, masiruhu ɗayan abubuwa uku ne: ko dai ya haukace, dole zaka haukace, ɗaya ɗayan biyu ɗayan na abubuwan, ko dai a sami hauka ya same ka, ko kuma zaka sami knock gaba ɗaya, zaka mutu ne, zaka faɗi kawai, ana zarga ka faɗi ka ta yi.
Na'am. Na'am.
Eh, yanin ka'ida ne. Duk mutumin da bai bacci, bai da rana, bai da dare continuously, to ba zai rayu ba. Ko dai ya haukace, ko kuma ya'ani gina zaune kawai za ga ya faɗi ya mutu, khalas.
Subhanallah.
An gane ko? To me aka yi kenan? To wannan ba sunnan manzo Allah dan Allah ci kashi kanka. Zama bawon Allah, ana magana ka zama bawon Allah da tsari.
Na'am.
Manzo Allah ya ce musu ni na fi ku tsoron Allah. Ana atqakum lillahi wa ana akhshakum lillahi wa atqakum. Na fi ku tsoron Allah. Amma akwai tsari a rayuwana, ina yin azumi wani rana na nafila, wani ranar kuma in sha azumi, bana azumi.
Kenan ba kullum yake.
Ba kullum ba.
Na'am.
Ina bacci a sashin dare, sannan kuma a sashin dare in tashin ibada. Ba gaba ɗaya da dare nake kawai gaba ɗayan dare in koma bana komai sai sallah ba.
Na'am.
Za ka samu matsala.
Na'am.
An gane ko? Kuma ina auren mata, bi ma'ana ina kwanciya da mata na. Duk kuma wanda ya faman rage ba an sunnati, duk mutumin da ya ƙi yanda nake tsarin rayuwa na addini shine sunna. To fa laysa minni, abin da yake ba irin nawa ba ne.
Allahu Akbar.
Saboda haka wallazina yabituna li rabbihim, ma'anan almabit lillahi ana maganan cikin dare ko raka'a biyu ne ki tashi ki yi, ka tashi ka yi. Yawa, ko raka'a biyu ne. Ibnu Abbas ya ce duk mutumin da ya tashi ya yi raka'a biyu a cikin dare, to ya zama cikin masu yabituna li rabbihim sujudan wa qiyama.
Ko raka'a biyu kika yi cikin dare, kika karanta Qur'ani, kika roki Allah gafara, to kin shiga cikin wannan sahu na ayan nan na biyu cikin siffofin bayin Allah.
Na'am.
Walladhina yabituna kenan, ba cewa ake diddaren ba. Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Menene yasa tashi da dare mutum yin ibada ke da muhimmanci a rayuwar bayin Allah? Na farko, saboda baka da lokaci.
Na'am.
Kaka ɓata lokacinka. Awa 8 ya yawa a bacci mai gida, shekara 20 kana bacci. A cikin rayuwanka shekara 60, 20 good years ya ƙare a bacci? A'a, ka samu ma ibada wani yanki na rayuwanka mana. Saboda cikin dare yin nafila na muhimmanci. Na biyu, Allah na jarraba bayinsa ya kawo maka matsaloli wani lokaci dan yana son ka zama bawan shi ne. Ka tashi da daren kai ibada, ka roƙe shi.
Na'am.
Babu wani abun duniya da za a roƙi Allah cikin dare a sulusul lailil akhir. Ka raba dare gida uku, in ka ce dare daga ƙarfe 9 misali, an gama isha ƙarfe 9 zuwa 9, kaga 10 awa ɗaya, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. An gane ko? Kaga an sami awa nawa? 6. 4 da sauransu an fara shirin, yani shirin asuba.
Na'am.
To awa 6 raba shi gida uku, zaka samu ƙarfe 2 zuwa 3 shine sulusul lailil akhir. Da wuya mutum ya tashi akan wata matsalan shi ba rana ɗaya ba biyu ba yana roƙon Allah tsakanin ƙarfe 2 zuwa 3 yana roƙon Allah kan abin, wallahi tallahi Allah bai biya mai ba, yana wuya.
Allahu Akbar.
Yana da matuƙan wahala kaga abin bai zatu ba.
Allahu Akbar.
Eh, sai dai in abin sharri ne Allah zai kawo mai musanya mai alheri. Amma bai yiwuwa ka tashi cikin dare ƙarfe 2 zuwa 3 kana roƙon Allah, kana sallah, kana roƙon Allah akan wani abu. Abin nan Allah bai zata ma da shi ba, yana da wuya. Hadisi ya tabbatar Allah na saukowa yana cewa wane ne ke da buƙata a biya masa.
Mm.
Saboda haka shi ma nan ya bitun abin da Allah ke so ku yi kenan. Ku sami wannan dama na roƙon shi ya biya muku buƙata. Idan ka koma ƙarshen sura inda aka gama bayanin sifofin bayan Allah, me ya ce maka? Kul ma ya abu bikum rabbi laula, bai ce laula imanukum ba.
Mm.
Bai ce laula imanukum ba.
Mm.
Cewa laula du'a'ukum.
Ƙwarai.
Yawa, Allah na son ko imaninka mai rauni ne, kai ƙoƙarin ka rinka tashi kana sallah kana roƙonsa. Za a biya ma bukatunka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wallazina yabituna lirabbihim, masu a kashe daren su ga ubangijinsu sujjadan, suna sujjada, wa qiyaman, suna tsayuwa, suna sa goshinsu a ƙasa, suna tsayuwa, suna karatu, suna roƙon Allah.
Mm. Mm.
To wa'annan siffa ne na bayin Allah.
Mm. Na'am.
Wallazina idza anfaqu, daga cikin siffofin bayin Allah shine idan suka ciyar da dukiya, Allah ya ba su dukiya suka ciyar da dukiya.
Na'am.
Idza anfaqu, idan suka ciyar da dukiyansu.
Mm.
Dukiya, addini ya tabbatar dukiya ba abu ne da ya kamata mutum ya alfahari a kansa ba, domin Allah ne ya bashi.
Na'am.
Kuma dukiya a tana da dukiya na da muhimmanci, duk da cewa dukiya ba a so kai alfahari dan Allah ya baka dukiya, amma Qur'ani ya tabbatar dukiya na iya kai ka aljanna.
Na'am.
Idan dukiyan an yi amfani da shi wurin aikin Allah.
Allahu Akbar.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
Mm.
Dukiyoyinku da ‘ya'yanku ba su ne abubuwan da za su kai ku wurin kusanci zuwa gare mu ba, in ji Allah.
Mm.
Wajen kana da dukiya bai sa ka zama bawa na, shi ma nan ayan nan ba.
Na'am.
An gane ko? Dukiyanka bai sa kawai don kayan arziki za ce wai kai bawan Allah ne. Ko ka sami ‘ya'ya sa ce wai a'a kai bawan Allah ne.
Na'am.
An gane ko? A'a, idan ka ji an ce dukiya da ‘ya'ya sun sa ka zama bawan Allah, to shi ya ce illa man amana wa amila salihan.
Mm. Na'am.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man aman wa amila salihan. Amma mutum yayi imani, yayi amfani da dukiyarsa wurin aikin alheri, yayi amfani da ‘ya'yansa wurin aikin alheri, to wa'annan su ne dukiyansu da ‘ya'yansu ke zame masu sanadiyan zaman su bayin Allah.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yace fa'ula'i illa man amana wa amila salihan. An gane ko? Fa'ula'ika lahum jaza'u dhifi bima amilu wa hum fil ghurfati wa hum fil ghurufati aminun. To su ne za su shiga aljanna. Haka dukiya na kai mutum aljanna in aka yi alheri da dukiyan.
Na'am.
‘Ya'ya na zama sanadiyan zuwanka aljanna in ka sa su akan hanyar Allah.
Sa ‘ya'yanka akan hanyar Allah, sa dukiyanka a wurin hanyar Allah, to wannan na sa ka zama bawan Allah. Siffofin bayan Allah shine su yi haka da dukiyoyinsu da kuma ‘ya'yansu.
Na'am.
Wallazina idza anfaqu, bayan Allah su ne waɗanda idan suka ciyar da dukiyansu, lam yusrifu, ba su yin israfi, walam yaqtiru, ba ku walam yaqtiru, walam yuqtiru, walam yaqturu, ba su kuma ainihin kuntatawa. Idan Allah ya baka dukiya, sai ka zo ba mutumin da bawon Allah ne a lugan Qur'ani, ka je ka sai motar miliyan 300, mota kawai miliyan 300.
Mm.
Akwai motocin suka wuce haka ma, motar miliyan 300.
To. Akramakallah.
A kila ma ba ma kar ma a je nesa, danginka ma akwai wanda ke neman abinci. Akwai duk masu motocin nan a cikin danginsu akwai masu neman abinci, akwai wanda talauci ke damun su.
Mm.
Makwabtanka wani bai ci abinci ba, ka ji ka sai miliyan 300. To wannan mumune ba su, bayan Allah ba su aikin nan. Kila ka ce ai halal ne, an ce kuɗi na ne, ai a mai gida ba kuɗin ka ba ne, kuɗin Allah ne, kuɗin Allah ne.
Akramakallah.
Yawa, wa atuhum min malillahi alladhi atakum, kuɗin Allah ne ba kuɗin ka ba ne.
Mm.
Kai kawai yani wurin deposit, an yi depositing kuɗin a wurinka ne kawai.
Na'am.
Ran da aka ga kuma a ɗauke shi a sake depositing a wurin wani za a yi.
Allah.
Saboda haka kuɗi fa ba na kowa ba ne, kuɗi na Allah ne. Yawa, saboda haka mumunai wanda Qur'ani ke cewa bayan Allah ne, wallahi tallahi ba su siyan motar miliyan 300. Duk abin da motar miliyan 300 zai yi, motar miliyan 10 na yin shi.
Allah.
Duk inda zaka je da mota, kuma motar miliyan 10 ai mota ne mai kyau.
Sosai.
An gane ko? Saka in har motar miliyan 10 mota ce wanda ba laifi, in ma kana so ka ji daɗi ne, zaka huta, za ta kai ka inda kake so.
Mm.
Me zai sa kana son ka zama bawan Allah ka je ka sayi motar miliyan 300, iyayenka wasu ma ba su koshi ba, ƴan uwanka wasu ba su koshi ba, ƙanninka wasu suna cikin buƙata, maƙwabtanka wasu suna cikin matsala, kuma ka ce zaka rayu lafiya a wurin Allah da wurin mutane? Zaka sami matsala mai gida. Saboda haka wallazina idza anfaqu, bayin Allah su ne waɗanda idan suka ciyar da dukiyansu, lam yusrifu, ba su yin barna.
Mm. Mm.
Wannan sunan shi barna.
Na'am.
Barna.
Mm.
Ciyar da dukiya ba cewa ake al-infaq a ƙa'idar larabci, ko dai ka ba wani ya ci ko kuma ka kashe kuɗin.
Mm.
Sunan duka sunan shi infaq. An gane ko? Min al-infaq, kashe kuɗi kawai shi kanshi infaq ne.
Shi ne infaƙi ɗin.
Eh, ai yanzu misali da ka sai mota, ai ba ka ba wani ya ci ba ne.
Na'am.
Ai anfaqta malak, ka kashe kuɗin ka ne.
Mm. Na'am.
Spending shine infaq din.
Na'am.
To ba su wannan barna wurin infaki. Kana da gida, Allah ya azurta ka da gida.
Mm.
Kawai sai a kunna AC, wani ɗakin ba kowa, a bar AC ya kwana, israfi ne. A ƙa'idar Qur'ani israfi ne, mu ne ba su wannan aikin.
Na'am.
Dan suna sanin Allah ne ya ba su, akwai wanda ban yi ga dama zaka kwana cikin zufa.
Zai amshi kayansa.
Yawa, ba ma a zufa za a kai ka kurkuku. Saboda haka mu ne ba su wannan aikin.
Na'am.
An gane ko? Saboda lam yusrifu wa lam yaqtiru. Haka ma mumunai daga cikin sifofinsu idan suka ce da dukiyarsu ba su matsawa. Mutum bai zama marowaci, bai zama kuma mai barna, a tsakiya ake tsaye. Wa kana baina zalik qawama. Abin da suke yi, in kana son arzikinka ya wanzu, ka daɗe kana yi, to ka rinka kashewa kana tsakiya.
Na'am.
Qawaman. Qawam a larabci abin da ke iya baka kafa na tsayawa. Duk mai son ya sami kafa na tsayawa a rayuwar shi lafiya lau, bai wahala ba, bai zama abin zargi ba, to in za ka kashe ko me za ka yi, ko kana da abin da yawa, tsaya a tsakiya. A wani mutum Marwan ibn al-Hakam, ko Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Malik ibn Marwan ya zo zai ba ainihin Umar ibn Aziz auren diyarsa.
Na'am. Na'am. Mm.
Auren diyarsa.
Na'am.
To amma sai ya zo yana so ya san, tuna gidan mulki ne, wani irin abinci Umar ibn Aziz zai rinka ba diyarsa.
Mm. Mm.
Wani irin ya ce masa, wani irin nafaka zai rinka mai yarinyar zai bashi.
Na'am.
Abin da ya ce masa, hasanatun baina sayyi'atayn. Zan rinka bata abu mai kyau tsakanin abubuwa biyu marasa kyau.
Mm.
Kuma ayan da yake nufi shine wannan ayan, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaktiru.
Mm.
Duk da ina da dama, to amma na tashi ce da diyarka a matsayin na matana, in an bani ita, ba zan zo ina kashe kuɗi ba gaira ba dalili ba.
Mm.
Ba zan zo kuma ina hana ta abinci ba. Tsakiya za mu yi rayuwar mu a tsakiya, ko da akwai kuɗin, rayuwar tsakiya za mu yi. To wannan shine matsayin mummunai.
Allah.
Kuma.
Kuma mahaifinta sai ya gane haka kuma ya bashi matan, ya san cewa tsakiyan shine daidai ba hauka ba. Saka wallazina idza anfaqu, mu'minai su ne wa'anda idan suka ciyar da dukiyarsu, lam yusrifu, ba su barna, wa lam yaktiru. Qur'ani ya ce ma wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqik. Idan Allah ya azurta ka, kaka sanya hannunka a rataye a wuyanka, ka daddaure hannunka a wuyanka, kai ne sarkin rowa, baka ba kowa, daga kai sai kanka sai iyalanka, kuma kai ka san kai mai arziki ne. Duk mai wannan ba bawan Allah ba ne, zai sami matsala. Wannan ba aikin bayin Allah ba ne, wannan sunan shi rowa. Rowa kuma aikin shi dan ne shi ma. Da tabzir da barnata kuɗi da rowa duk hanyar shi dan ne. Ash-shaytanu ya'idukum, ya ji maka al-faqra. Saka rowa kenan. Zai ga kai in ka ba da kuɗin nan fa akwai ran da ba babu, ina gama akwai talauci, kai rowa. To da rowa da ainihin barnata kuɗi da rowa aikin shi ne, wannan hizbu shi kenan. Amma aikin bayan Allah shine ba su rowa, ba su kuma barnata kuɗi. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqik, kaka sanya hannunka a rataye a wuyanka, kai ne sakin rowa, baka sakewa ka ba kowa. Wala ka duba Qur'ani, wala tabsutha, me ce maka? Kullal basat. Abinda aka hana ka yi shine albast, kullul bast, amma an baka umarnin ka yi bast. Ana gane kuwa? Wala tabsutha kullal basti shine aka hana. Bi ma'ana kakkai rowa, amma kuma ka shimfiɗa hannu ka bayar. Amma kar an fahimta, akwai umarni a ayan cewa shimfiɗa hannunka ka bayar, amma kakka kuskura shimfiɗa hannun ya zama na gamewa kuɗinka gaba ɗaya ka kwashe, kai ne sarkin alheri ka bayar. A'a, idan kai haka fataqa'u da maluman, zaka zama abin zargi cewa kai marowaci ne a wurin Allah da wurin mutane. Mahsuran, zaka zama ya'ani mai nadama ne in ka ɓarnata kuɗinka a wurin Allah da wurin mutane. Yawa, dan me ma na yi, yanzu gashi ban da abinci, yanzu gashi na kasa biyan kuɗin makaranta, yanzu gashi gidana ma dole zan sayi da shi ba kuɗin biyan haya da sauransu, matsala su yi ma yawa. To dan kayi ɓarna ne. Abin da ke sa mutane su yi ɓarna su saki hanyar ibadullahi abubuwa da yawa ne. Daga ciki akwai adamu ma'arifati qimati almal, rashin sanin kiman dukiya. Allah fa shike da komai da samai da ƙasa da komai. An gane ko? Komai da ka sani Allah ne. Amma mai koman shike gaya ma ga tsarin da nake so ka bi. In na baka arziki ka barnata, ka kuma kai ruwa, tsaya tsakiya. Mai komai ke baka plan. Qur'ani ya gaya mana Annabi Yusuf, daga cikin addini akwai abin da ake kiran shi at-takhdid al-mustaqbali. Bai yiwuwa an baka arziki ka ɗauka wai ai shikenan yanzu a ci a tashi, baka tunanin gaba. Ba haka mummune ba ne. Mummune suna tunanin yanzu, suna tunanin gaba. Shi ke baka lissafi yadda zaka tsara arzikinka ba barna babu kuma rowa. Yani da aka zo sarki yayi mafarki, aka zo wurin Annabi Yusuf, nabbi'na bi tawilihi inna naraka minal musinin. Ko da ya zo fasara mafarki me ya ce musu? Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. A tsarin addini, in kana samun albashi ko kana kasuwanci kuɗi na shigowa, to abinda zaka ajiye a kullun yafi wanda kake kashewa. Shi tsarin Allah, shi tsarin bayan Allah. Abinda zaka ajiye inda hali, to ka ajiye abin da yafi wanda kake kashewa. Saboda gobe ba naka ba ne. Fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi kullahu, sai aka istisna illa me ci baga qalilan. Gaba ɗaya abin, ɗauki abin da Allah ya baka na arziki ka ajiye saboda gaba ba wanda ya san gaibu. Abin da zaka taɓa illa qalilan shine kaɗan mimma ta'kulu. An gane ko? Saboda haka tsarin rayuwa na cewa ka san me zaka kashe, me zaka tattala ma kanka, ba tare da barna ba, ba tare da rowa ba, wannan tsarin bayan Allah ne. Su ne idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana bayna dhalika qawama. Saboda haka abubuwa da ke sa mutane su yi israfi, ga mutum na ɓarnan kuɗi, bai san muhimmancin kuɗi ba ne, wanda Allah subhanahu wataala ya ba shine mai komai amma ya ba kuɗi muhimmanci.
Ana yaƙi don kuɗi, mai gida. Ana shahada don kuɗi. Yawa, manzon Allah ya ce duk wanda aka kashe shi duna malihi, wurin kare dukiyarsa, ya mutu shahidi, fa huwa shahid. Saboda muhimmancin dukiya. Shahidi ba, duk mutumin da aka zo za a ƙwace mai dukiyarsa, to kaka ba da dukiyanka. Dan dukiya, a'a, wane mutum malam, dukiya abu ne mai wuya, abu ne mai wuyan samu.
Kare ce gashi nan ku ɗauka. Yanke hannu.
Inda babu wuyan samu, je ka samu mana. An gane ko? Allah ya daraja duk gaba ɗayan Qur'ani ya daraja arziki. Ya Allah na faɗa da masu ɓarnan arziki, yani sa'a li yuhlika al-hartha wan nasl. Ai Allah na aibanta su ne. Al-harth arziki.
Na'am.
Duk mai ɓarnata arziki Allah na faɗa da shi. Ana yaƙi dan ɓarnata arziki. Idan mutane suka zo za su ɓarnata muku arzikin ku, ku yaƙe su. In kuka yi shahada, mutu kun yi shahada. Ana shahada saboda ainihin arziki. Ai ba abin wasa ba ne.
Na'am.
Shikenan, ƙaramin misali dan mutane abin ya zama clear. Mutane ne ka sa su aiki, leburori. Suna ka san lebura ana a Najeriya misali, za a zo ana lebura, ana aikin siminti tun safe, ana kwaba siminti, ana gini har zuwa kila ƙarfe 4 ko zuwa 5. Sai ka ga masu leburorin nan suna baƙin cikin suka ga mai halin ya zo. Su masu wahala suna ta wahala misali, shi kuma mai dukiya kawai gashi nan bai kawai yana zuwa yana kallon su. To sai a tambaye su, wannan aiki da kuke yi dan me kuke yin shi? Me ansa? Ba kuɗi ba?
Kuɗi.
To ai kuna ɗaukan wannan baƙar wahala dan kuɗi ne. Da samun kuɗi ya fi aikin nan sauƙi, ada ba ku yi aikin ba. Haka wannan su suna ganin suna wahala ne, amma samun kuɗin ya fi wahalan wahala. Shine ƙa'ida. Saboda haka rashin sanin muhimmancin kuɗi, wanda abu ne da ke kai ka aljanna, abu ne kuma da ke iya zuwa ya kai ka wuta. To rashin sanin muhimmancin shi ke sa mutum ya ɓarnata arzikinsa.
Na'am.
Unlocked?
Na'am.
Unlocked? Okay. نقف هنا ونجيب الأسئلة.
Na'am. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da malamin namu na yau, a Sheikh Abubakar Bubaluwa, shugaban makarantar Makluwa, kuma ɗaya daga cikin manyan maluma waɗanda muke da su a wannan gari namu na Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suka karatu a ƙasashen Larabawa, kuma shi ne wanda ya fassara littafin tafsiri na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, shi ya fassara shi zuwa harshen Turanci, kuma ɗaya daga cikin malaman da suke da rubuce-rubuce na littattafai na addinin Musulunci da yarurruka daban-daban. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya mana karatu, amma saboda karatunsa karatu ne mai zurfi, su kansu siffofi na Ibadur Rahman ɗin bai yi zurfi cikinsu ba, amma da yardar Allah shi ma malam za mu ajiye masa lokaci, ba da jimawa ba zai zo daga inda ya tsaya zai ƙarasa insha Allah ta'ala. Amma yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare mu ba shi dama ya yi tambaya a cikin abin da ya gabata na karatun malam. Idan akwai buƙatar yin tambaya sai a yi ma malam. Wala Allah kuma cikin tambayoyin idan akwai abin da malam ke buƙatar ya ƙara shigarwa ciki, zai shigar da su a ciki insha Allah ta'ala. Za kuma a neme mu a lambobin da aka saba samun mu, wato 08145687335 da kuma 09065143699. Sai lambar da muke ware ma waɗanda suke wajen garin Kaduna, ita ma lambar tana nan bata canza ba. Idan aka kalli akwatin talabijin za a sami wannan lamba. Lamba ce da muke ware ma waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, za su yi amfani da wannan lamba su ma su kira su yi ma malam tambaya. Idan mutum ya kira ya samu, ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma akwatin rediyonsa, Don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya ma malam, sannan kuma sai ya jira amsa daga bakin malam. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Nasiru Atiku, ina kira daga nan Abuja.
Muhammad Nasiru Atiku daga Abuja. Na'am, Malam Muhammad Nasiru, mece ce tambayar ka?
Daga farkon fari tukunna muna yi wa malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Na'am.
Muna kuma godiya 100% gare shi don wannan abubuwan da ya fayyace ma bayan Allah akan wato maudu'i na Ibadur Rahman.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam, kuma malam ya yi cikakkun bayanai masu tsawo gaskiya wanda ya suke gamsassu da ilmantarwa matuƙa gaya.
Amin. Na'am. Na'am.
Kawai abin da ni nake nema a wurin malam shine ɗan ƙarin haske kaɗan dangane da maganan da malam ya yi na tsaka-tsaki da ya kamata mutum ya tsaya ɗin akan maganan wato amfanar da dukiya ɗin,
Na'am. Na'am.
wancan gefen da wannan gefen. Shi ne nake so malam ɗan ƙara faɗaɗa bayani insha Allah.
To insha Allah ta'ala malam zai ba da amsa, Malam Muhammad.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah mai da kai gida lafiya insha Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana mai kuɗi sai da Maryam. Malam Farhan, barku da barkan ku da ƙoƙari.
Na'am, barka dai malam mai kuɗi, mece ce tambayar ka?
To tambaya guda shi ne malam can ma ya yi magana akan bauta ta shekan.
Na'am.
To tambayar kawai a taƙaice shi ne shi shekan ya ake bautar shi? Shi ne tambayar kawai.
Na'am, na'am. Insha Allah malam zai amsa maka.
Na da fatan za ka tashi lafiya, na gode. Sunana mai kuɗi sai da Maryam ya.
To mun gode ƙwarai malam mai kuɗi. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Malam Abdulrahman,
Barka dai, wa ke magana?
Bello Basiru daga nan Gwadar da
To Malam Bello, muna jin ka, mece ce tambayar ka?
Barkan da zuwa, da fatan Allah ya da gida.
Amin ya rabbal alamin. Tambayar ka Malam Bello.
Ni tambayar da zan yi, Malam Abdulrahman.
Na'am.
Wato kamar yadda aka ce a shigo da dukiya ta hanyar halal.
Na'am.
Ya ne matsayin wanda ya je Makka ba da dukiyar shi ba?
Na'am.
An fahimci tambaya na?
Eh, insha Allah mun fahimta kuma malam zai amsa.
Idan an je Makka ba mutum ya je Makka ba da haƙƙin shi ba, ma'ana ba da dukiyar shi ba, da na wani misali.
Eh, tambayar ta fito.
Ya ga harkar ta zalunci haka wanda yake ba halal ɗin shi ba ne ya je Makka da shi, ya ne matsayin shi?
Tambayar ta fito Malam Bello. Assalamu alaikum.
Alaikum alaikum.
Na'am, da wa muke magana?
Eh, ba ma Haruna.
Ban ji abin da ka faɗa ba. Haruna daga ina?
Daga jihar Borno.
Haruna daga jihar Borno. Muna jin ka Malam Haruna.
Ina tambaya ne kamar game da wannan canjin kuɗin da aka yi.
Na'am.
Ya ba da dama idan mutane sun je kasuwa kamar kayan abinci, idan kuɗi hannu ne ga farashin da za su saya, za su rage 3,000 ko 4,000. In kuma transfer ne za a bambanta farashin. Wannan ya halatta?
To insha Allah malam zai amsa maka. To mun gode. Akan makalla bari mu fara tambayar Haruna da yake magana akan yanayin da ake ciki yanzu na rashin kuɗi ko walwalan kuɗi a hannun mutane.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya tafi kasuwa zai yi sayayya, abin da ake sayar da shi 10,000, a cewarsa akan ce idan yana da kuɗi a hannu, sabon kuɗi ko tsohon kuɗi, ya ba da 10,000 su ɗauka. Amma idan transfer ne kuma sai a ƙara masa kuɗi sama da 10,000, misali a ce 12,000 ko 13,000, haka ya halatta?
To, shi abin da ake lura da shi shine natija.
Na'am.
Idan za ka sayi kaya wurin mutum,
Na'am.
sai.
Sai ya zama za ka yi transfer ne. Shi kuma in ya sayar ma da kayan misali 1,000, yana tunanin kuɗin tunda ba a hannu ba ne, in ya je shi ma zai cire sai ya biya wani kuɗi. To sai ya sa kuɗin da zai biya wurin cire wannan kuɗin A na caji, sai ya haɗa shi a matsayin kuɗin kaya.
Na charges.
Tunda ai kuɗi ne da dole zai dawo kan shi, nauyi ne zai ɗauka. To a nan ba mu cewa ya yi laifi in dai kuɗin ya zo daidai da yanda abin da ko kuma sai ya hau mota ya je wuri kaza, sai ya lissafin duk waɗannan wahalhalu a matsayin kayan kuɗin kayan da zai sayar ma.
Za a cire mishi.
To nan bai laifi ba. Amma idan kawai mujalladin kayan ne, in kuɗin suka shiga account nashi ne, account ɗin kuma babu wani bambanci, ba wahala da zai yi, ba kuɗin da zai biya da sauransu. To nan an kama hanyar riba kenan, baya halatta a shari'ar musulunci. Abin da malamai ke bayani kawai ya halatta shine wurin sayar da kaya ila ajalin. A wasu mazhabobi kamar na Abu Hanifa suna ganin in zan sayar ma da kayan nan yanzu, a yanzu kake zaka saye shi guna, zaka biya ni yanzu, ka bani 1,000.
Ga waya kana sai da 50,000 50,000.
Eh, yanzu zan baka shi a 1,000. To amma in sai bayan wata ɗaya zaka biya ni kuɗi na, to zan sayar ma shi a kuɗi kaza ne in akwai jinkiri wurin biya na kuɗi na. A wurin Abu Hanifa wannan ba riba ba ne. An gane ko? Tunda ba wai ka bashi bashi ba ne cewa ya biya ka in ya tashi biyan ka bashi din ya biya ka kaza, a ciniki ne aka yi kawai da farashi guda biyu, ya rage mai ya zaba. To wannan kaga daban ne da irin wannan na kuɗin.
Wato ana sai da atamfa 10,000, in hannu kuɗi na ƙasa 10,000.
Eh. Na'am.
In kuma bashi ne ana ƙara 1,000 ko 2,000.
Eh, ba matsala ba ne saboda farashi ne kala biyu. Kuɗin kaya gashi nan saboda wasu lissafi da aka yi na abin da ke iya gitta mai kasuwanci. Zai sayar ma in da jinkiri farashi kaza, in yanzu zaki biya shi farashi kaza. Ba bashi ya baka ba, cinikayya ne wannan. To a malaman fiqihu akwai wanda sai ganin wannan ya halatta, ba matsala ba ne. Amma in ka lura kuma akwai tsakanin wannan da Ba irin wannan ba ne.
Eh, wancan ba irin wannan. To Allah ya saka
So wannan akrab ila riba, matukan ba ya shafi wasu nauyi ba ne zai hau kanshi, riba ne.
Na'am. Bello ya yi tambaya akan hukuncin, malam ya magana akan tsaftace kuɗi na halal. Ya ce to ina hukuncin masu zuwa aikin hajji da kuɗin da ba na halal ba ne?
Eh. Malamai suna da fatawa guda biyu akan ka je ka yi aiki da kuɗin da ba naka ba ne ko sata ka yi misali. Mafi rinjayen malaman sunna abin da suke kai shine Allah baya karɓan aiki da gurɓataccen abu. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Saboda haka malamai magana mafi ƙarfi shine idan kai ibada da kuɗin haram, ibadan bata amsu ba. Yawwa, akwai kuma masu ganin cewa ibadan daban, laifinka na barna da sata daban. Saboda ana iya amsan ibadan, sannan kuma laifinka za ka fuskanci laifin satan ko laifin cuta A zaman kansa.
Kowa zaman kansa yake.
Amma mafi ƙarfin magana, yin ibada da kuɗin haram baya inganta ibadan, ibadan na da matsala, ba za ta karɓu ba.
Na'am. Muhammad Nasir daga Abuja ya ce malam ya yi maganar tsaka-tsaki musamman a kan abin da ya shafi dukiya. Yaya yana neman ƙarin bayani akan tsaka-tsaki ga abin da ya shafi dukiya.
Harkan dukiya harka ne na imani.
Na'am.
Kuma mutane suna bambanta a imaninsu.
Na'am.
Wani abin da ya yi a tafarkin imaninsa wani bai isa yi ba ko ya yi niyya.
Na'am.
Akwai wanda zai bai da damuwa, sahabbai an same su mutum ya kwashi dukiyar shi gaba ɗaya ya bayar. Kuma bai damu ba.
Na'am.
Bai damu ba. A kuma wanda bai iya yin wannan a cikin sahabban ma.
Na'am.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kullum hadisi ya gaya mana ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abubuwa biyu ba face ya zaɓi a aisarahuma ma lam yakun ithma.
Na'am.
Mafi sauƙi yake zaɓa, ba dan ba zai iya babban ba. Do matukan abin ba laifi ba ne.
Na'am.
Annabi kullum mai sauƙin yake ɗauka. Misali an zo taro ana maganar a haɗa kuɗi, shikenan sai a ce to da Allah duk wata mu rinka ba da ɗari ɗari.
Mm.
Wani ya ce kai a'a, ai mu ba da 100,000 yayi kaɗan. In manzon Allah ne zai tsaya ma ɗarin, ba dan ba zai iya ba da dubu ba.
Allah. Ba
Saboda sau da yawa in aka ɗauki babba ana gazawa.
Na'am.
Shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Saboda haka karantarwa da yake mana a kullum, duk da an baka dama, in ka ga dama gwargwadon imaninka ka ba da babban kuɗi, gwargwadon imaninka ka ba da kuɗi madaidaici, a kullum tsayawa a tsakiya shine mafi alheri. Kakka yi rowa, kakka ce ba za ka ba da kuɗin ba, ka ba da wani abin da bai da amfani alhalin kai kana da kuɗin da yawa. Kar kuma ka kwashi dukiyanka gaba ɗaya ka bayar, ka zo ka sami matsala. Manzo Allah ya ce a hadisi sahihi, ya fi alheri ga ɗayan ku ya bar mai 'ya'yansa wani abu da ya zo ya ba su bayan baya nan suna roƙon mutane suna bara. Duka ai annabi ya san da Allah na iya azta wanda ya so, amma yana ba mu tsari na cewa a kullum ko mai musulmi zai yi, mai imani bawan Allah ya yi shi da lissafi. Shine wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Mai kuɗi tela ya ce akar makallahu ka yi bayanin bautan shaiɗan, ya ce yana neman ƙarin bayani akan yadda ɗan adam zai bauta ma shaiɗan.
Eh, ai bautan shaiɗan kamar da Qur'ani ce wa abu da tagut abu ne zahiri.
Na'am.
Idan abu ba na Allah ba, to shine ake kiran bautan shaiɗan. Daga cikin bautan shaiɗan akwai yanka ba dan Allah ba. Misali, in ka yanka ma gunki, ka bauta ma shaiɗan. In ka yi sujjada ga wani wanda ba Allah ba, bautan shaiɗan ne.
Na'am.
In ka yi ma shaiɗan da'a, Allah ya ce kaza, shaiɗan ya ce kaza, kai na shaiɗan, bautan shaiɗan ne.
Na'am.
An gane ko? To wannan shine ake kiran bautan shaiɗan dama. Yin aiki da shaiɗan shine aka san shi da wannan aikin. Zina ya zama shine sana'anka, ba ruwanka da rashin zina. Kana ma shaiɗan da'a ne, ba Allah ke ma da'a ba. Sata da kisa aikin shaiɗan ne, wanda ba aikin Allah ba ne. Domin shaiɗan, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar wal baghi. Al fahsha aikin shaiɗan ne, dan Allah ya hana shi. Al munkar mummunan aiki, duk abin da abin kyama ne. Dan ba mu kai karatun ba ne, da wannan karatun ya zama wada. Da mun kai bayanin sifofin mummuni inda ya zama wada.
Na'am.
Kaga duk mugun aiki, kisa, sata, zamba, cin dukiyar marayu, shan jinin mutane, yanka ba don Allah ba, bautar rana, zina da dabbobi don yin arziki, tsafe-tsafe, imani da aljannu cewa suke taimaka ba ba Allah ba, sihiri da imani da shi, duk waɗannan dai yin su shine bautan shaiɗan.
Na'am.
Na.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar irin misalin da malam ya ba da ɗazu na mace ta sa takalmi mai ƙara kwas-kwas, ya shiga cikin bautan shaiɗan?
Eh, ƙwarai kuwa. Da'a ne ga shaiɗan, tunda zai kai ga saba ma Allah. Allah ya hana shi ai. Allah ya hana shi. Sahabbai ba sunan manzo Allah ba ne, ba wata mace sahabiya da ta sa wani takalmi mai tun zamanin manzo Allah ayin ya sauka.
Na'am.
Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lam ma yukfina min zinatihin. Saboda takalmi da in musulunci za a yi, manzo Allah ya ci kar a sa turare ga mata. Ko ba dan ba mu gama karatun ba ne nace ma.
Na'am.
Amma mace musulma ta san manzo Allah ya ba da umarnin nan. Duk matanmu da ayan mai suke yi ba turaren suke sawa ba. Matanmu ma har suke turaren suke a aljihu, sai za a shiga ma inda za a yi barazana, a nan ne ma ake fesawa dan kar kanshin ma ya ragu. Ai bautan shi dan ne wannan. Tunda manzon Allah wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Saboda haka an takuna lahum al-khiyara min amrihim, Allah ya ce a kaza, manzon sa ya ce kaza, ka zo kana zaɓa wani abin da shedan ne ya ce ka yi, wannan ba aikin mummune ba ne, ba aikin bayan Allah ba ne. Saboda haka mace nawa ne sun san, ka duba wai matan musulma, mace na samun kuɗi da tana ɗan addini, daula na zuwa sai ga mace ka rasa ya aka yi addini ina ne aka je aka aje shi, ban sani ba. Matan mu gaba ɗaya sun koma suna wannan mai suke kiran shi na gashin wannan, na gashin gida, duk gaba ɗayan su zuwa ana aske, wasu suna ganin kuma yana kyau. Mumuni ya ga wani abin kyama ne, abin kyama ne. Mace musulma shi ne ce ma in komai na da kishiya, ai manzo Allah da ya faɗi, ai ba a fara abin ba a yanzu. To yanzu gashi shedan din ya zo ga abin da aka ce addini ne, shi kuma ya kawo kishin abin. Mata abin da suke kenan yanzu, a aski gashi, a gyara shi, a yi wajen a yi kyau, kuma bakin ake ba, saban Allah ne, aikin shedan ne.
Allah ya sauke.
Ai shi ne aikin shedan. In baka gane aikin shedan ba har ila yau, a waqal yani inda ake magana shaytanin marida la'anahu Allah wa qala atakhidanna min ibadika nasiban mafruda, ga umarnin sha, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubtikunna adhana al'an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Anan a taƙaice saboda lokaci, Shi Allah da ya halicci komai ya yi shi akan balance ne, akan tsari.
Na'am.
Har lokaci ba zai kai ba.
Na'am. Ba zai kai, to ya haƙuri malam, za mu samu lokaci sai a fassara.
Eh, ba zai kai, lokacin ba zai kai. Eh.
A lokaci yayi, malam kai haƙuri, insha Allah wannan aya sai ta shiga cikin abin da za mu a karanta nan gaba. Kuma a yi haƙuri, malam yana karanto aya da ruwayoyi daban-daban saboda alhamdulillahi malam masani ne na ruwayoyin Alkur'ani daban-daban, a kirawoyi daban-daban. Don haka wasu lokuta in ya kawo wata ayar sai ku ja ya karanta wata kalmar da wata ruwaya can daban. Wannan ma fanni ne na shi malam, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suke buƙatar wannan karatu suna iya samun shi a YouTube na Tafarkin Magabata TV insha Allah ta'ala. Sannan masu buƙatar shi kuma a WhatsApp suna iya amfani da layin da muke ba da na WhatsApp 08067443973. Zan maimaita 08067443973. Har ila yau kuma ana turawa a manhajan Telegram, shi ma wanda ya san manhajanmu na DITV Dausayin Musulunci zai samu wannan karatu da ma sauran karatuttukan insha Allah ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa muka yi wannan zama. Muna kuma godiya ga shi malam da ya ba mu lokacin sa awa 2. Muna godiya ga Alhaji Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. A madadin abokan aiki da suka tallafa mu don kawo muku wannan shiri, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, ni da na shirye shiri na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.